والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 19 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 24 ko ga watan 11, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Idan dai ba manta ba, muna cikin wannan littafi Kaifa Tutilu Umrakal Intaji, wanda bayani ya tafi da dama. Yau za mu tashi alfarul ashir ko qada'u hawaijin nas, biyan bukatun mutane. Wato wannan yana daga cikin manyan abin da zai ba mutum lada, ya zama na mutum yana taimakon wasu, yana biya ma wasu bukatarsu, wanda ke cikin damuwa ko wanda ke cikin matsatsi ko wanda kake da halin ka taimake shi, komin kankantar wannan abun, watakila zai sa mutum shi kuma ya murna saboda wannan. Wannan yana daga cikin abin da zai sa a ba mutum ladar da sai ya yi mamaki a lahira. Faranta ma wani rai, taimaka ma wani ya ji daɗi ta kowane fanni. Inna ba'd an-nasi yata'affafu min luju'in nasi ilayhi liqada'i hawaijihim. Mutane da yawa sukan kumbura hanci su nuna damuwa, rashin jin daɗi. Mutane sukan ji rashin jin daɗi idan mutum ya lura da mutane sukan laɓe wurin shi don samun biyan bukatu, yakan nuna baya jin daɗin wannan. Khasatan idza kana za wujahatin aw si'atin min al-mal, musamman ma idan mutum yana da faɗa aji, shine za wujaha. Idan ya ga yana da faɗa aji da zai iya yin magana a yi ko ya sa a yi, to fa in ya ga mutane na yawan zuwa wurin shi, yakan kumbura hanci ya nuna bai jin daɗin wannan abu, ya nuna ɓacin ransa. Aw si'atin min al-mali, koko Allah ya sa yana da wadata na dukiya, sai ya fara kallon ya za a yi mutane su dame shi. Alhawadith wan nawa'ib, wannan zai ce al'amura da yawa. To mutum ya kaddara inda shi ne a matsayin wancan ɗin kuma fa. Wala yadri anna man kana fi hajati akhihi, kuma shi wannan mai wannan nuna damuwan bai sani ba akan cewa wanda duk ya kasance wajen biyan bukatan ɗan uwansa, ya damu da ya biya ma ɗan uwansa buƙata, kana Allahu fi hajatihi, to Allah shi ma yana cikin biyan, yana nan wajen ya biya masa buƙata. Aljaza'u min jinsil amal, in kai kawai kai ma sai ai ma. Wanda ya kasance yana da tunanin mutane, har yana da tunanin ya biya masu bukatunsu, to lokacin da yake yin wannan, shi ma kuma Allah tabaraka wa ta'ala fa na biya masa nasa, zai masa nashi abin ban mamaki. Sai kaga shi kuma an mai yayi dan kaɗan, shi kuma an masa linkin ba linkin abin da ma bai tunani. Wa anna Allah fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana cikin taimakon bawa matuƙar shi bawan yana cikin taimakon ɗan uwansa. Ba mu san wannan ba. Fala an taqdiya li akhika hajatan ka an tu'allimahu aw turshidahu aw tahmilahu aw tuqridahu aw tashfa'a lahu fi khairin afdalu inda Allah min thawabi itikafika shahran kamilan. Ku ji wannan magana. Ka biya buƙatar dan uwanka, ka taimaki dan uwanka wajen biyan buƙatar shi, wannan li akhika ka an tu'allimahu, kaman ka karantar da shi wani abu da yake so ya sani, kai kuma ka ɗauki lokacinka ka sanar da shi. Aw turshidahu, ko ka shiryar da shi lokacin da yake so a shiryar da shi a wani abu, ko hanya ce ko wani abu, ka nuna masa. Kun ga wannan wani lokaci sai ka sha inda ka je baka san wuri ba, malam, ka gamu da wani ka tambaye shi ma ina ne wurin kaza, sai ya duddube ka, ya nausa ka kai wani wuri, kai ta wahala, kai ta wahala, kai ta wahala. Ka dawo ka haɗu da wani ka ce mai ina ne wuri kaza, shi ma ya ƙara kwaba ka kai wani wuri, su yi ta dariya.
Wannan mummunan abu ne, dan ba su sani ba, sai da suka haɗu da Allah za su sha mamaki. In baka sani ba, baka sani ba kawai. Amma mutum ya zo ya ce kai mai kwatance, ya gan ku wani wuri, ya maku sallama da Allah, ina ne wuri ka hanyar wuri kaza, kai kuma ka tattakura ka kira shi ka ce ya zo ya kalla, ka kaɗa shi nan, bayan kuma nan ne wurin. Wani ma daidai ƙofar wurin yake, ka kaɗa shi wani wuri. Wannan matasa na yin wannan sosai, kuma ba nan ma ni na san wannan ba, ma Misra na san shi. In dai za ka tambaye su wasu malam, har a hudubobin masallaci sai da suka yi ta maganan nan, malaman suna cewa, kai, wannan irin abin damuwa a ce wai bako ɗan wata ƙasa ko ɗan ƙasarsu ma, bako wanda yake ƙauye ya shigo birni, ya tambaye su ina ne wuri kaza, malamin suka lalubo shi suka damɓara shi wani wuri, sai ya wuni yawo bai gane wurin nan ba. To shi yasa zaka ga nan yana maganarsa. To mu kuma dama ma maganar wai mutum ka ilmantar da shi ma, ai shi ma bai maganin daraja abun ma. A ce yau wai ka ci lokaci ka ce zaka koya ma mutum karatu, so kake ya sani, wallahi bai ganin wannan abun wani abu, sai dai wanda Allah ya zaba. Amma ba mutanen mu ba sa ganin masu karantar da su da kima, sai dai yan kaɗan, ba zan yi jam'i ba don gaskiya akwai wasu kuma su kuma to kuma kaga wani abun sai ka zo dalilin wani kuma sai ka samu wani laifi. Amma fa wasu da yawa ba su san darajar masu karantar da su ba. Hasali ma wani lokaci in ka ji ana kwakwala ma dutse, ana ci ma dudduge, wani lokaci fa in ka tsaya ka duba sosai kawai sai ga ɗalibinka ne. Duk wani abu aka kullo shi, ka ji an ce kaza, an ce kaza, da ka ce za ka ɓata lokaci ka bi abin ta ina ya fato, za ka ji daga wurin ɗalibanka ya faru. To ya za a yi karatu kuma ya albarka? Mutum kawai na shan wahalar banza. Ku je ku karanta Kitabul Ilmi ku gani, ko wannan da muka karanta ko kuma ma duk wasu littattafan da aka karanta na fadlul ilmi wanda suke magana kan falalan ilmi, har Kitabut Ta'lim makaranta, kuma Hilyatu Ilmi, wannan menene ma, Hilya li Talib ilmi, ko Hilyatu Talib ilmi ne su wancan, Hilyatu Talib ilmi wanda wannan ya rubuta, Sheikh Abubakar Abi Zaid, wanda aka zo aka yi masharhi, aka duk mun karanta mun ji sharɗan yanda ma mutum zai yi karatu ya albarka, duk an karanta su. Mutum zai gama karatun da shi kuma ya watsar. Saboda haka sai mutum ya shekara shekara da shekaru, malam gashi nan kuma yana ta fama, amma abin babu. To an yadda sharaɗin tun ranar farko, mutum ya yadda sharaɗin na aka ce za a samu bai ba, to aka sai ta shan wahala. Aw turshidahu aw tahmilahu, ko ka shiryar da shi hanya, ko ka taimake shi ya ɗora wani abu da zai ɗauka ya ɗaura sama, ya ɗauki wani abu, ko shi ɗin zai hau ko shi zai sauko. Ku duba nan, wata rana da muka karanta wani abun nan muka karanta wani latafa, aka ce wani fa dalilin wata tsohuwa da ke kusa da gidan shi yana sauke ta. Ita ba tsohuwa ce, tana da ɗa, amma idan za ta tafi aiki, ɗan nan na zaman shi a falo yana ta lallatsa waya, yana kallon talabijin ta rarrafa. Ita ta kai retirement age a ma'aikatan da take aiki, amma ita tana aiki ne na mumarriba ce, ban san abin da ake ce ma white free, irin wuya ake ce masu ungozoma, yawwa, irin wannan ungozoma ce ta asibitin tuntuni. Har ta gama aikin sai ta ce ita fa tana sha'awa ne ta taimaki bayan Allah, ita ba ka a biya ta kuɗi, amma ita tana so a bata kawai ta ci gaba da zuwa asibitin nan tana taimakon mutane. A'a, ta tsufa, ta tsufa, ta tsufa, amma tana so ta ci gaba. Tana zaune, ɗanta zai ganta ta sauko, ta sauko da ƙyar da ƙyar daga gidan sama, kuma in ta dawo ta hau gidan saman nan da ƙyar. Sai kawai wani musulmi shi kuma yana kusa da su, kawai sai ya sa ma kanshi shi ko daga yanzu tsohon nan zai tsaya duk lokacin da za ta sauko, za ta bi ta je ta shiga mota, to zai tsaya ƙofar abin nan bai sauko da ita daga gidan saman nan in tana takowa, sai ya zo kawai ya sauko da ita. Sannan in ta dawo kuma ya zo ya riƙe mata hannu har sai ta hau sama. Kawai ɗanta ko na zaune ya ce, "Welcome ma." Kawai shi kenan abin da ya sani. Ran nan kawai sai ta tambaye shi ta ce, "Wai wannan aikin da kake yi, wa ya sa ka kake yi man shi? Ina da ɗa amma baya yi man wannan abin, kai kuma ka sama kanka safe da rana ka zo ka je mana wannan aikin." Ya ce, "Akwai wanda ya sani kuma yana biya na sosai, shi yasa ni ma nake jin daɗin aikin, saboda albashi ya saman babba yana biya na." Ta ce, "Ka amma wannan ko ya san abin ɗana baya yi min, amma wani ya sa a riƙa yi min wannan abu ana yi min." Ya ci gaba da yi. Ranar nan ta ƙaya ta ce mashi, "Kai, gaya man, wai waye wannan wanda ya saka aikin ne yake biyan ka har albashin da Ba ka fashin yi min wannan abu? Ya ce gaskiya wanda ya sa ni shine Allah. Ce Allah? To ai kai musulmi ne. Ya ce ai shi yasa ma nake maki haka ɗin. Mu musulunci ya ce mu girmama kowa, balle ma masu shekaru tsofaffi, mu taimake su in mun gansu cikin wani hali, mu taimake su. Kasancewa ke ba musulma ba ce, duk da haka kina da darajar da ina girmama ki ni ina ganin shi yasa nake maki. Aka ci gaba. Ran nan ta ce kai, wannan da ya sa kaɗin nan kai mana wannan abun, ba wanda ya fi shi sanin ya kamata ya ake yi a je wurin shi a samu abu. Da ce shi ne a musulunta. Ta ce ta musulunta, ta karɓi kalmar shahada ta dalilin wannan. Kuma ina tsammanin lissafin kwana 3 aka yi, ko kwana 3 ko kwana 3 ko na kwana 2, na manta ko kwana nawa ne, cikin ba dai sati ɗin mu zashi iyana kawai sai ta mutu. Da ta mutu suka zo su musulmi suka ce ai wannan tasu ce tunda ta musulunta. Ɗan nan ya taso ya ce ina daga waɗannan 'yan kwanakin daga musulunta ta sai a ce tasu ce. Suka ce tasu ce, su kam yanzu su za su yi mata hidima su kai ta makabartarsu a sata. Ya ce shi ko ba zai yarda ba, sai ko in dai su bashi sai dai su biya kuɗi, sai dai su sayi gawai. Dan dai suna so sai dai su bashi kuɗi shi su ɗauke ta, su duk ma inda za su kai ta su ɗauka in dai suna so. Suka je ko suka haɗa kuɗi suka zo suka biya, suka ɗauki gawarsa suka kai suka yi mata jana'iza ta musulmai suka sa. To da mu ne ko limamin garinmu ne ya mutu aka ce a haɗo kuɗi a an so shi, wallahi sai. To a nan garin ma mai kuɗi ya mutu a asibitin 44 aka ce kai, ko da yake da ban faɗi asibitin ba ko, amma kuma ba nan ba ne, nan ne. Mai kuɗi ya mutu a asibiti a lokacin corona, shi ba corona fa gare ba, kuma sai da ya maɗiye shi wasiya ya ce kada ku kai ni asibitin gwamnati a daidai irin wannan lokacin, in na mutu ina jin alamu na wuya in tsallaka, amma fa bani da corona, ni na san rashin lafiyata, da kaina nake kai kaina dialogue, nan ake duba ni, nan nake da likita, in ciwon nan ya taso min a cikin irin wannan lokacin kar ku yadda ku kai ni asibitin gwamnati. Ai koran nan ciwo ya taso da daddare irin ranar Laraban nan, bani manta ranar Laraba, dan na koma gida kawai aka ce an kai shi asibiti. Da safe kawai Alhamis aka ce ya mutu. A da aka je asibiti ma ba ma daɗewa ya mutu, ba ma gan shi ba ma. Bai da corona, bai da, aka zo aka ce ina ai corona ce, aka riƙe shi a asibitin nan. Malam suka ƙi ba da shi. Aka zo ran Alhamis, na shiga gidan, na yi masu ta'aziyya, na gaida matan, na gaida yan uwan shi. To yaya? Suka ce ai dai ba labari, an ce dai a jira. Tunda muka je a jiran nan, haba malam, da suka damƙe gawa aka riƙe ta Alhamis ba gawa, akai akai suka ƙi ba da gawa. Aka zo Juma'a suka ƙi, yadda za lajaruna ga lajaruna su ne yan an so gawa, sai da suka biya kuɗi. Gashi dan bayan kamalan sani, wallahi sai da suka yi belin gawa daga asibiti, da suka je suka biya kuɗi, aka ce to gawan nan fa babu abin nan. Aka zo kuma aka sa ta cikin wannan motan, aka kuma gashi ba Allah mutumin kirki, mutumin jama'a, aka tare, aka tattare, aka ce ina akwai ta, aka damƙe, aka tafi haka nan nesa nesa, aka ja aka yadda shi a makabarta. Sai bayan da aka gama wannan wulakancin kuma sannan suka ba da takarda suka ce an gano babu. Aka ce babu. Mu dai ne Najeriya ne ta kuma bayan an to sun dawo da kuɗi. To kaji ko? Sai fa da aka biya kuɗi fa magana, sai fa da aka biya kuɗi, ba wasa ba ne, yaƙini ne wallahi, ba kwato shi daga asibitin na mai da aka biya kuɗi. Ga su nan masu biyan kuɗi, yadda suka biya kuɗi sannan suka an so gawai. Kuma aka zo aka yi wannan jana'izar ta nesa nesa cikin mota, aka kai shi makabarta, aka tuttu nesa nesa suka tattare. Amma duk sai da aka gama daga baya aka ce ina babu. Kuma ga malama da nan da aka tafki malam Sani. Eh? Haka da kai ma? An zo ba sai saboda kai yadda aka san ku da kai da liman. Aka zo aka tafki malam Sani. Ya ce wallahi ban da komai, mun dai cika ji, amma ni lafiya ta ce wani wani ba su tafke kawai da ya sati 2 a wajen. Aka ce wai kawai wai an cafkai ne saboda ya yi ma wata gawa wanka ko jana'iza. Aka ce a to aiko in dai da Malam Sani, ai to ba a rasa Malam Sa'idu shi ba ciki ba. Malam Sani ya ce wallahi ba da Malam Sa'idu ba. Shi fa liman da gaba ɗaya ke da na SMC. Shi ma na an so a laƙana mai a cafkai a kai a tsare. Aka tsare Malam Sani sati 2 a can wurin a Hamdala. Aka ce ya yi ni? Ya ci kaza? To kai a zo a kama ka kai ka ci kazai.
Kuma gane abin da ake cewa ba na? To kaji ma farko al'amari ne ake cin, yanzu aka kai kai dai ka ci kwakwa. Farko al'amari ne ake cin kaji, yanzu babu, ko kuma matsayi matsayi. To kaji yanzu kai zaka ma biya aka kai ka. Ka bari a kai ka ka gani, ka ci kaza. Kwakwa za ka ci yanzu. A sama wani uniform kamar na mahaukata, za ka sani. In kana so a gaya masu su zo su ɗau, ai akwai wakilansu nan yanzu, a gaya musu mana su zo su ɗauki mutum in an jima. A je a ce ga wani nan an samu, shi da kanshi ya ce akwai. Ka sha mamaki. To, aka je aka tsare shi, aka ce abin da ne. Ashe kai ba malam da su haɗa da kai sai suka zo su ganka ba ko? Saboda alaƙa ka da ka ji ko? Kuma fa duk wannan abun, to cikin matan shi wa aka ɗauka kuma? Ka ji shi aboki shi, shi kullum ana ganin su tare da liman ne, to yanzu shi za a ɗau, aka zo aka ɗau na'ibi, amma matan shi kuma ba a ce kullum wata ita akwai wadda take kusa da shi da aka ɗauka ba. In haka za kama wanda za kama, kama kawai. Ai wannan lokacin an kai ga inda a ce ana ta kama mutane, wani kawai tsiya za, in an zo kama wannan dambe za a yi da shi da tsiya, ya ce bari nuna maku lafiya talau, a dinga ba ta kashi da shi ya tsere. To Allah dai ba mu fita. To saboda haka kai Allah dai kyauta. Ba wai ka dai ka dora shi au tuqridahu, ko kuma ka bashi rance. Na? Ka tsallake ko? Ka taimake, yawwa na baku wancan su suka, ai an gama wancan da nace su kuɗi suka ba da suka anshi gawan suka kai ta makabartarsu suka biya shi, shi ko kuɗi ya koma ta dariya, an sai uwar shi ina ta mutu. To shine din damu ne aka zo aka ce a haɗa wannan kuɗin a ba da a an so, ta ina za a haɗa kuɗi? Sai da 'yan shi'a. Su 'yan shi'a yanzu nan aka ce masu su haɗa kuɗi, ina gaya ma kafin ka ce kwabo sun wuce, sai dai wannan ya zama khabaru kana. Kuɗin da suke tarawa suna aikin su in ya taso masu, malam sai ka sha mamaki. Amma mu kam ka dai mu da surutu kawai. Aw tashfa'a lahu fi khairin, ko kai masa wani alfarma, ka shiga tsakiya in yana neman wani abu ka taimake shi ya samu. Wannan an ɗan jero ne kaɗan kawai, ka karantar da shi ko ka shiryar da shi wajen hanya ko wani abu, ko ka taimake shi ya ɗauki kayan shi, ko shi ɗin in zai hau wani abu ka taya shi ya hau, ko ka ba shi rance, ko ka duka waɗannan abin da aka lissafo afdalu inda Allahi, sun fi, suna da fifiko a wurin Allah, suna da daraja a wurin Allah, min thawabi itikafi shahran kamilan, na ladan ka zauna cikin masallaci ka itikafin wata guda. Kowane ɗaya kai nan, to darajar shi ta fi ka zauna a masallaci ka itikafi na wata guda. Ga dalili nan. Fa an Abdullahi bin Umar anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce, kuma wannan hadisin ba sabo ba ne, mun karanta shi ko da cikin wancan Nida'atur Rahman. Qala ahabbu nasi ila Allah anfa'uhum, wanda suka fi soyuwa wurin Allah, mutanen da Allah ya fi so a wurinsa, anfa'uhum, su ne wanda suka fi amfani ga jama'a, ga al'umma, masu amfani, wanda rayuwarsu tana amfanar da mutane. Waɗannan Allah tabaraka wa ta'ala dukkan a cikin al'umma su ya fi so. Ku duba kalman fa, anfa'uhum, wanda suka fi amfanar jama'a a wurin Allah, to waɗannan mutane daga cikin al'umma su Allah ya fi so. Wannan a mutane dunkule kenan. Wa habbul amali ila Allah azza wa jalla, kuma aikin da Allah ya fi so shi kuma, can ba an faɗi mutanen da ya fi so ba, to a cikin kuma ayyukan da Allah ya fi so a wurinsa shine sururun tadkhuluhu ala muslimin, shine murna wadda ka sa musulmi yayi. Idan kika yi sanadiyya ko kai sanadiyan musulmi yayi murna, ko ke kika yi sanadiyan musulma ta yi murna, ko ke din dai kika yi sanadiyan wani musulmi yayi murna ta dalilinki, ko ta dalilinka wani musulmi yayi murna, ko ta dalilinki wani musulmi yayi murna, wannan aikin da mutum yayi yana ɗaya daga cikin ayyukan da Allah ya fi so, sa musulmi murna ko sa musulma murna. Yanzu nan sai mun tambayi mafhumul mukhalafa, sa shi bakin ciki fa, ai ba sai an tambayi wannan ba ko sabanin da ka juya shi yaya.
Mafificin aikin da Allah ya fi so a wurinsa shine ka sa musulmi ya yi murna. Aw takshifa anhu kurbatan, koko yana cikin baƙin ciki, kowane irin baƙin ciki ne, shi yasa ya zo akan nakira. An nakira kuma tufidul umum, kuma imma qalla aw kathura, duk nakira tana ɗaukar wannan. Nakira ta haɗa kowane abu, kuma sannan ta haɗa abun babba ne ko ƙarami ne. Ya fito ko? Shi yasa ya zo da nakira. Aw takshifa anhu kurbatan, ka kuranye ma musulmi ko ki kuranye ma musulmi ko musulma wata damuwa, komin kankantar damuwan nan, in dai damuwa ce za ta zama mutum damuwa, kai dalilin ka raba shi da wannan damuwa. Biyu kenan ko? Sai ne au taqdi anhu dainan, ko ana bin shi bashi ka biya masa, ko kai ke bin sa bashin ka yafe masa. Kana bin sa bashi, kaga alaman zai riƙa raba hanya da kai, kace wai bashin nan, kace ka yafe masa. Ko ya ɗauko ya kawo ma baka san yadda aka yi ya samo shi ba, wataƙila ma wani bashin ya ƙara ciyowa. Ko irin kaman cinikin nan da ake ce ma daddawan batso, cinikin daddawan batso, da cinikin daddawa, ko biyan daddawan, me ake ce ma biyan bashin daddawan ƙauye? Eh, to daddawan ƙauye shine kawai ka zo ka biya bashi sai kuma ka ƙara ansa. Dama kana son wani ne, sai ka nemo kuɗi ka kawo kuɗin, sai ka bada, aka ce to mun warware, to kuma a ƙara bani wani. A da ya zo sai ka ce a yau za a baka dai na kuɗinka wancan da nake bin ka na yafe ma, yanzu a baka daidai kuɗinka kawai, na yafe ma wancan. Misali, ko wani ke bin shi bashin, sai ka zo ka ce to shi kenan, kana ji ana cewa bashi yau kaza kenan, bashi yau kaza kenan, sai kawai ka ce ka yafe masa. Kuma abun nan wallahi wani lokaci dan ƙarami ne, amma wani in ya ji daɗin da za a yi. Wata rana wani yaro ɗalibi ne, kawai muna zaune wajen shayi, sai na ji an ce kawai yau ba za ba shi ba. Aka ce ina yau ba za ba ka ba. Na ce saboda me za ka ba shi ba? Ya ce bashi ake bin shi, account ɗin shi nan ya cika. Na ce nawa ne account ɗin? Duk account ɗin lokacin bai kai 1000 ba ma. Na ce to sai na ce ya dawo kaina, sai wa ko ba? Aka ce kaza, aka ce duk waɗannan wahala su ne. Na ce duk zan biya masu kawai, a daga nan a soke account yanzu na biya. Kuma abun da ka biya ma wani lokaci kafin rana ta faɗi ka samu linkin ba linkin shi. Don mai matsala? To waɗannan har yanzu ba sa iya mantawa da wannan abun da aka yi, wannan na abun da kai masu, abun da bai kai 1000 ba ka biya ma mutum. Da amma hana shi shayin, ya zo ya zauna kan tebur na an ce ba za a ba shi ba, saboda account ɗin shi ya yi yawa, ya ci bashi, ya ci bashi, ya ci bashi, wai har an kusa 1000 ta kuma ba za a ba shi ba. To mai shayi a 1000 wurin shi kuɗi ne fa. Ya bi ka 1000, in ya bi wancan 1000, ya bi wancan 1000, in ba ya saba wata rana sai ga ya daina buɗe shagon. Ba a yi an ɗan daɗe. To ka gani a ce an biya masa, ba ƙaramin daɗi zai ji ba. Kai mutum fa ko yana da kuɗi wani lokaci aka yi mai irin wannan alfarma, yanzu nan kana shiga mota ko kawo keke napep ka tadda wani a ciki, ya ce nawa, ka ce na za ka ce unguwan sarki ko unguwan dosa, nawa? Aka ce 200, aka tafi ɗi, sai da ka fara aka za ka ɗauka kuɗi, sai ya ce a an riga an biya naka, baka jin daɗi, amma kana da kuɗin ma ai.
Wallahi malam masu da muna da ɗan shekaru da masu da muna masallaci ba su biya masu muna su kamfen juma'a. Wallahi dan ka shiga mota ƙoƙari ai sauri kai kayan wani biya, sai ka zo ka biya, ana ba su a ce wani ya biya, ba a ce ma wani za a ce wani ya biya gaba. Sai ka je juma'a ka dawo
a mota kuɗin wani.
Ba san wannan biya ba.
To yanzu ba. To wannan ka ce wannan yafi, saboda haka ko ka biya masa wannan, to ku ji fa ƙari. Aw tatruda anhu ju'an, ko ka tunkuɗe masa yunwa, yana bai ci ba, bai karya ba, bai sha ba, bai abun nan ba, ka zo shan shayi ko ka zo wani abu, ka ga wani nan tsugunne yana ta soshe soshe, wani sai ya je bisa teburin bai da ko kwabo, ya zo na ta latsa waya, ce wai kai, to kai har yanzu baka bada oda ba? Ya ce yana zuwa, ya ci gaba da lallatsa waya, ba ko kwabo ne, yana jiran ya ga wani mai tausayi da zai zauna wurin, ya ce bismillah, ce a zuba mai nashi. Ai ka gutsuro biredi kawai ka an haɗa ma, an soya ma kwai uku, an soya ma, ga wani nazarin na ta latsa waya, ka san mai sha ka ce bismillah ya shigo nan, dama kai da shi kuka sa haka ne, ka ci a zuba mai mana.
Ka gani. To, ju'an wannan kowace irin yunwa ce, ba sai kullum ba, kai masa maganin wannan yunwan ta wannan ranar nan da kai. Wanda aka ce ya kula da kare ko ta kula da kare, maimaitawa suka yi ta yi? Ba rana ɗaya bace aka yi? Karar da kake iya wannan korar da ka samu wannan daman kai amfani da ita. Sai kuma ya ƙara, ku ji dai ƙari ko, wala an amshi ma akhil muslim fi hajatin, ya ce in tafi da wani ɗan uwana musulmi wajen biyan bukatarsa, yana da biyan buƙata, in tafi da shi don ya samu wannan biyan buƙata, ahabba ilayya min an a'takifa fil masjidi shahran, shi yafi man soyuwa akan in yi itikafi a wannan masallacin na wannan alifin da lamun ɗin nan lil ma'arif abin nan ne sani ne. Yace a wannan masallacin na manzon Allah wata guda. Wa man kaffa ghadabahu satara Allahu auratahu, wanda duk ya kame hushinsa, abin nan ɗinsa, wanda ya kame fushinsa akan mutane, amma ba daidai ba, sai ka kame fushinka kai haƙuri, satarallahu auratahu, to Allah shi ma zai rufa ma mutum asiri. Wa man kazama ghaizan walau sha an yamdiyahu amdahu, haka nan wanda ya danne fushinsa, an ɓata maka rai, inda ka ga dama kai ma za ka iya jima mutum ka zartar da hukunci a kai ka, sai kuma sai ka ƙyale. Mala Allahu qalbahu ridan yawmal qiyama, to Allah zai cika masa zuciyarsa da yarda ranar lahira. Ku ji, to ku duba fa yanzu irin waɗannan abubuwan, yanzu mutum ya gane wannan, ko shi shugaba ne ko shi ba shugaba ba ne, a zo a ce shugaba kawai wai ya ce shi kwata-kwata baya jin tausayin kowa, ko a ce an ɓata masa rai shi tunda dai an ɓata mai rai ba zai yafe ba, ba daidai ba ne. Ko a matsayinka na kai kaɗai, ko a matsayin mutum na shugaba, ko a matsayin mutum na duk inda ya samu kansa, to akwai lokacin da wani abun za ka yi afuwa, wani abun za ka yafe, wani abun kana da ikon ka iya illanta mutum ko ka ɗauki matakin da za ka ji masa kuma ka ƙyale shi. Wannan shine mutunci. Kuma kai ma mutum ya yi ma wani abu, wai ka ce ka yafe, ka yafe masa ya fi maka daraja akan ka ce karama. Domin ko a hankalce, wanda kai ma afuwa bayan ya yi ma laifi ka yafe masa, ya fi ganin mutuncinka akan wanda ka ce bari ka rama ku keke da keke kai da shi. Dan keke keke da keken nan da kake gani, kai gani kake to zai ji tsoron ka, zai ga kaza, zai ga kaza, amma baka da kima wurin sa. Amma wanda ya tuna maka ka taɓa mai alkhairi, yana tabbatar maka cewa sai ya ji nauyinka. Ka kalli fa lokacin Sayyidina Abubakar da wani kafiri, shi bai musulunta ba fa, amma ya faɗi magana, Sayyidina Abubakar ya zage shi zagi mai muni. Ya tashi ya ɗaga ya ce, wane ne ya zage shi nan? Sayyidina Abubakar ne. Ya ce, ka yi sa'a kai ne, kana bi na wani bashi, ka taɓa min alkhairi ni ban biya ka ba, saboda haka ba zan iya ma rashin mutunci ba, ka taɓa min alkhairin da ban biya ba. To kaji, to haka za ku kalla. Wa man masha ma akhihi almuslim fi hajatihi hatta yathbutaha lahu aw athbata Allah ta'ala qadamahu yawma tazullu al-aqdam. Wanda ya tafi da ɗan uwansa musulmi wajen biyan bukatarsa, ya tsaya ya taimake shi har ya samu biyan buƙata. Mutum ne ɗan uwanka ko ɗan uwanki yana neman wani abu, ko ƴar uwarka tana neman wani abu, ka bar abin da kake yi ka taimake ta har ta samu biyan wannan buƙatar ta, ta samu komai ya daidai. To wanda diye ma ɗan uwansa wannan, shi ma Allah zai tabbatar da digadigansa a ranar da digadigai ke zamewa ranar kiyama. Ya fito ko? Wa inna su'al khuluq, sannan kuma ku ji munanan ɗabi'u fa, la yafsudul amala kama yafsudul khallul asal. Yace kyawawan ɗabi'u suna lalata ayyukan alkhairi. Munanan ɗabi'u, munanan ɗabi'u, inna su'al khuluq, munanan ɗabi'u, la yafsudul amal, yana lalata ayyukan mutane, ayyuka su lalace, kama yafsudul khallul asal, kamar yadda ruwan khal ke bata zuma. Na ka ɗauki ruwan khal aka zuba shi cikin zuma, zai da balbala ta. Ruwan khal yana da, kun san shi da yayi, ana haɗa shi da zuma ba su haɗuwa. To wannan yana lalata aikin mummunan ɗabi'u, mummunan halaye na mutum. Ya zama na mutum ba shi da ɗabi'a mai kyau, ko namiji ne ko mace. Wannan rashin ɗabi'an yana lalata ma mutum ayyukansa na alkhairi, kamar yadda ruwan khal Yake bata zuma. Ya fito? To kun ga wannan hadisi yana da gayatu ahammiya. Rawahu Tabarani fil Kabir, juz'i na 12 nashi, wa Ibn Abi Dunya, wa hasanahu al-Albani. Kun ji hadisin yana da stamp da tambari. Wa hasanahu al-Albani fi silsilatu sahiha, raqam na 600 da abun nan 906, wa fi sahih al-Jami' nashi 176. Wa amma ma ruwiya an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man masha fi hajati akhihi kana khairan lahu min i'tikafihi 20 10 sinin, fa riwayatuhu da'ifa. 10 sinin, wannan shi ne shine ruwayan da take da rauni, wannan da'ifa. Rawahu Tabarani fil Awsat. To wancan dai na ɗan yafi. Inna mujarrada an taqdiya li akhika hajatan, tsuran kawai mutum ya biya ma dan uwansa buƙata, kawai ka biya ma dan uwanka buƙata, wannan qad la yastaghriqu ada'uha ahyanan nisfa sa'a. Wani lokaci wajen biyan buƙatar dan uwan nan naka ko awa ɗaya ba zai ci ma ba. Ai wani lokaci ma ba wani abu ba ne mai yawa, wani abun dan taimako ne kaɗan za ka ga abun nan. Kuma wannan ɗabi'an, malam, mu ba mu mun manta ta. Yanzu yanzu nan fa za ka ga mutum akan hanya yana cikin tafiya, danja ta tsaida ku, kawai malam da ya zo ta da motar shi sai ta ƙi tashi. Me ya kamata ku yi? Sai kawai ku fito ku tura ta kawai ku ba yabun nan ba. Amma sai a tsaya a ta mai hun ana kaci. To shi yana so ya tsaya wurin ne. Kuma wannan kullum fa sai kaga wannan abu kuma a cikin garin al'umman musulmai. Mutum yana tafiya da mota, danja ta tsaida ku, duk kun tsaya tare, sadda ya tsaya lafiya lau, shi ma ya tsaya. Yanzu motar nan ta tsaya, yayi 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 ciki ya tada ta ya ba mutane wuri, hankalin shi ya tashi. In ka zo wani har yayi gumi, ya taba nan, ya taba nan, ya taba nan, ta tashi ta ki. To me ya kamata ku yi masa? Wani fa ma wallahi ba motar mutuwa ta ba, mai ne ya kare, ba kuɗi. To ya ɗauko mota ya ga danja, sai ya ce, "Kai, wannan za ta kai ni Kawo, bari in je in dawo can, insha Allah in na dawo ina da ɗan wata dabarar da zan yi in je in dawo." A ina, ashe ba zai kai, wataƙila ma an hau bai ba san wani ya hau ba, balle kana da yara ana aje mota. Yanzu yanzu nan kaga ta shiga danja, ka bar ta jiya ta shiga danja, ka tsammanin yau danja ta wadda ka sani ce, ashe danja danja ce baka sani ba, sun ƙara hawa bayan kai ka aje. Amrun mumkin ne, duk wanda yake da yara bai san haka ba ne. Sun hauta bayan kai ka aje, ka ma kwanta baka sani ba wani abu ya fita. Ko uwarsu ma ta aike su, ita ma ta ja bakinta ta shiru, tunda wata na iya ta zo ta je sai bayan ka kwanta sai ta zo ta ce, "To aiko an ce wane gobe makaranta an ce ya je da exercise book guda biyu, ku je ku ɗau motar babanku da Allah ku so mai exercise book ɗin nan, malaman nan sai ta bubbugai gobe in bai dawo." Shi kuma ya zo ya zazzaro, wallahi gobe sai ya ci duka. Ya za a yi? Ba za a ja so ba? Ko ta ce wani na tari. Wannan huɗu tsiyar mata ce, ba wanda bai san wannan tsiyar ba. Wata ran sai ka kwanta ta tuno da tun jiya aka gaya mata abu, amma wata ran sai ka shawo kwana ɗaya ta bacci sannan ta ce ma inna, ko ta ce wani na tari tuntuni ba ya wuni tare da ita, wai sai daga kai sha ka yi bacci wala ka yi juye ta ce ba ta wani fa tari ya ko ka ji shi na ta oh oh oh, ga ce a wane ne ke tari haka? Ta ce ai wallahi inna lillahi, tun da rana na so a sayo mai magani, in tuna a sayo mai magani da ba ma tarin kaɗai ba ne, har da zawo. Malam Sani, ba zai baya yiwa haka? To kaga wannan lokacin nan wa za ta nema? Kai dai in ta so in ka ta matsa ma za a tsaya, sai ta je ta tada cikin 'ya'yan ta ce, "Zo ku ɗau motar babanku ku je can ku sau man yaron nan abin nan, yanzu ba a rufe ba, yanzu dialogue 24 hours ne ma, a je a sayo magani a can." Sai su je su lallaba su so su dawo. Shi ma dama da wani wuri zai dan biya kiwu, shi da abokan shi zai ƙara kiwu da Allah, yawa yawa, dama zan je can in an so, zai ƙara ɗauka abokin shi kiwu, su je san duk su zazza, sannan su dawo su zazza aje ba mota. Da za kana ɗauka kawai kana tunanin yadda ka aje ta da danjan nan, ashe danja hawa uku ne yanzu. Zo su aje ta. To kaga ka san yadda motan take? To ka zo kan hanya kawai malam danja ta tsaida ku, kun tsaya kawai shikenan motar nan ta mutu. Ai kuna gani a matsayinku na musulmai, kuma wallahi kada ka bambance kowa, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, aka samu irin wannan matsala akan hanya, a taimake shi da abin da aka ga za a iya. In baka da hali, ko cewa ya mai ne, ku taimake shi, to gaskiya ba mu da kuɗi, amma dai bari mu taimake ka mu janye ta a hanya kafin ka samu mafita. In kuma ta lalace ne, kaga zai samu makanikin shi ya zo ya duba masa.
In kuma wani abu ne, in kuma abun nan ne ka ya ce ka ai mai ne na ɗauka ka jiya na aje motar nan fa abun nan ba ne, amma ko babu aka ce abun nan ne. Wani yana da kuɗin bai da gala, ko ba ka ga kuɗin shi amma bai da galan a motar. Kai kuma Allah ya sa akwai galan, ka ce a, ya ce wallahi da kuɗi aljihuna amma matsala ta galan. Ce akwai galan a motata, ka ɗauko ka ce na baka, ka so galan ka zuba mata, Allah ya sauƙaƙe, ka wuce ka tafi. Ba taimake shi ba? Wannan yanzu ya ci maka minti nawa taimakon, amma sai ku yi ta zagin shi bisa hanya. Ka tadda matsala kan hanya. Ka duba fa yanzu aka tsine ma mai cewa masu giya sannu ko masu aikin giya, amma aka ce amma in ka tarar da motar giya ta tare ma mutane hanya misali, ba yadda za a yi a wuce. In aka bar motar nan gosulo za a yi ba ɗan kaɗan ba, wasu su shiga cikin wahala. To yanzu dan an ganka kun fito kun taru kun tura motar giyan nan, gungura ta ta matsa ta ba mutane wuri, su su yi ta wucewa, baka da laifi a wurin Allah. Saboda manufarka ba manufan taimakon motar giyan ba ne, manufanka taimakon jama'an da in ba a cire motar nan ba za ta haɗa gosulo a wurin. Ba taimake su ba? Yanzu matar da ta taho za ka yi ta asibiti tana naƙuda, ta tarar da gosulo a hanya, ya kuke gani take ji? Kai da kake tafe da ita ya za ka ji? To amma sai aka ture hanya, an aka tare, aka buɗe hanya, suka zo suka wuce. To ya ka gani? Saboda haka mu gyara, mu bambanta da waɗanda ba musulmai ba. Wannan ɗabi'an ita ta sa wasu suka yi ta musulunta ba sai da aka kawo masu aya ba ko hadisi. Kuma ina tabbatar ma mutumin da motar shi ta mutu akan titi, ka zo ka jajanta masa, ka fito, ai in an ga ka fiton ma wasu ma dole su daga kafa su ma su ji abin nan ne. Kuka fito kuka ce ya malam lafiya, ya ce wallahi motar nan ni ma na aje ta ji ashe ba mai. To yanzu menene mafita? Yanzu a sawo mai mana. Eh haka ya ce gaskiya ba ko kwabo kenan. To ba komi, ga 1000 wake da galan a so wani aka ga wani dan matashi matashi, da Allah ruga kai sawo mai, ko ma hau mashin akan cikin nan sawo mai wanda ya rage ya samu ya batta nan wani. Amma yanzu kafin ya dawo, bari yanzu mu taimaka mu gungura ma ita gefe saboda mutane su kuma su samu hanyar wucewa. Kuka gungura mai gefe ya aza shi yana jiran mai mai, ko kuma kuka yi tafiyar ku, kowa ya zo ya ta wucewa bai ma san me aka yi ba. Aka dawo aka zuba mai. Kana ganin yanzu wannan in aka zuba mai galan ɗin ya tafi ba zai ba ku adda ba ku da kuka mai wannan kan ma yayi ba shi ma a bai komi ba. Shi wanda aka yi saboda shi bai sani bai radda wadda ta shayar da kare ta taimaki karen, karen ne mata addu'a, ba wanda aka yi mawa ne ya sani ba kuma ya bayar, ya biya shi da aljanna ma. Wanda ya ga itaciya tana cutar da mutane, tana kartan mutane, mutanen suka taru suka je suka ce mai mun gode. Kawai gani in za a wuce ta yagi mutane fa ya ɗauko addashi ya sharce wannan reshen mai yagan mutane. Shikenan Allah ya ji murna ya ce mai ya bashi aljanna. Wannan kuma sarƙaƙiya ce iska ya ɗauko ya kawo bisa hanyar, ita ma ta tare duk wanda ya zo zai wuce ta yagan mai riga, shi kuma ya zo kawai ɗauke ta ya jefar gefe, aka ce shi ma aljanna. Ku kalla fa ayyukan, minti nawa aka ci aka yi su?
Malam Usman.
Na?
Da muka kare mana wani.
Ba fa wani abu babba ba. Kaga wajen alwalan nan, da yanzu zaka ga wani ya taho da sauri taɓal taɓal, alaman shi a matsaye yake ma zai shiga bayi ne yanzu, kuma sai ya ɗebo ruwa, sai kai kuma ka ɗebo naka kai alwala kawai za ka yi. Sai ka lura da shi bayi yake so ya shiga yana sauri, sai ka miƙa mai wannan butan ka ce bismillah je ka, kai ka koma tun da kai ba matsa kake ba, kawai alwala za ka yi, ba zai mance ka ba. To yaya yanzu kuma da babu wannan abun nan, wani ya taso ka ɗaukai ka bashi lift. Yanzu ba wasu na nan har sun yi mai gida ba, in ya tashi kawai zai bypass ya kwashi mutane. Ai ina da labari, in ya tashi ya kwashi ba sun yi. To ba ina da labari ba, ina fa gani da ake tafiya ko labari ba, ina zaune labari ba ke tadda ni. To ba su ji daɗi ba. To saboda haka mutane yawanci irin waɗannan abubuwan da muna yin su kuma da Allah ba zai wulaƙanta mu ba. Dole Allah to gashi can fa sama an ce Allah fa yana cikin taimakon bawa ne, matuƙar shi bawan na taimakon ɗan uwan shi. To mai rusa bawan fa shi ma taimakai. So da haka mu kalli waɗannan abubuwan kuma bai zai ci ma fa innahu in kai wannan abin da bai ci ma sa'a ɗaya ba, yusajjalu laka biha thawabu itikafi shahrin wahid, za a rubuta ma kamar ladan kayi azumin wata guda kai kuma ko wani azumin itikafin wata guda. Fatakhayyal law aradta itikafa shahrin kamilin, kasuranta Inda yanzu zaka ce kana so kai azumi, kai itikafin wata guda, kam satahtaju min mujahadatin lin nafsi bi ta'tili amalika al khassa. Me kake buƙata ka yi? Akwai abubuwa da kake buƙata ka yi, misali na wahalar da kai, sai ka ba kanka aiki sosai na ƙyale wasu ayyuka naka ma na musamman da kake, tunda da ka bar komi ne ka tafi itikafi. Wa baqa'ika habisul masjidi, sannan ba haka nan kuma ai za ka zauna cikin wanda masallaci ya tsare shi 30 yauman, wato za ka kwana 30, imma zakiran lillah, ko dai ya zama kana ta zikiri na Allah, au sajidan, ko kana sujada, au qari'an lil qur'ani, ko kuma kana ta karatun qur'ani, tunda itikafi ka shiga. Walakin khilala daqa'iq ma'duda, amma sai gashi cikin 'yan mintoci takaitattu, tanjizu fiha li akhika hajatahu, wanda ka biya ma dan uwanka bukatarsa, aw tas'a fiha ay li armalatin, ko wata mata da bata da miji sai kai taimake ta, ka biya mata buƙata, ka bata kyauta ko ka bata abin da za ta ci. Yusajjalu fi sahifatika, wannan akan wannan za a rubuta ma lada cikin takaddarka, ka annaka itakafta sanawatin adida, kaman ka itikafi a shekaru da masu yawa. Fa kam sana lam tuhyiha fil waqi' kai sayusajjalu laka thawabuha. Shekara nawa ce wanda baka yi ta ba, rayuwarka bata kai nan ba, amma kuma gashi za a rubuta ma ladarta. Ba kai shekarun ba, amma za a rubuta ma wannan ladan thawabaha. Idza sukhirta ay sakharta juz'an min waqtika li khidmati ikhwanika almuslimin, idan har kai amfani da wani ɓangare na lokacin kaɗan kaɗan saboda yi ma 'yan uwanka musulmi hidima, ta dalilin wannan za ka yi shekarun da baka yi a waƙi a aikace baka yi shekarun ba, amma kana da ladar shekarun. Tunda ana maganar shekara 100,000 kaza, to ka yi su ne, amma an baka aiki da za a gani kamar ka yi aikin shekara 700,000. To yaushe kai wannan rayuwar? Wasu in suka ganka a can suka ga ladarka sai su ga kamar ka yi shekaran 100,000, kuma yaushe kai shekarun? To akwai nahar a wancan hadisin da ya kawo an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce asai alal armala, wanda yake ƙoƙari yana taimakon matar da bata da miji, ba zagi ba, ai ta zagin su a ce kaza kaza, to me za a yi? Tana fama da wahala. Wal miskin, da miskini, kal mujahidi fi sabilillah, wannan ana bashi lada kamar mai jihadi ne fi sabilillah. Aw al qa'imul layla as-sa'imun nahar, koko wanda yake nahar fa nake, koko wanda yake tsayuwa da daddare kuma yana azumin rini. Rawahul Bukhari. Wa fi lafzin ay wal lafzu lahu fi kitabin nafaqati, babu fadlin nafaqati. Wannan ba komai cikin mu, iyali shi kawai ya fito ko. Innal muwazzifa, ko na nake nan ne ko? Innal muwazzaf alladhi yuqabilu al-jumhur ay wa huwa ala maktabatihi liyakhdumahum, mai aiki wanda yake fuskantar jama'a, wanda zai zo a ofis ɗin shi, wannan ya zo ya ce mai kaza, wannan ya ce kaza, saboda ya masa hidima. Wa yanjuza lahum mu'amalatihim, ya biya masu bukatunsu na mu'amala. Law istahdara hadha alhadith wastahsaba amalahu, da zai lura da wannan hadisi kuma ya kalli ladan, ai zai ga abu ne babba. Fa kam min as-sanawati sayusajjalu lahu ay thawabu itikafiha la yatura. Yanzu mai yin irin wannan hidiman, kana ganin shekara nawa ne za a rubuta mai kaman ya itikafin su? Kai a ganin ka ya ka gani? Inna ba'd ha'ula'i almuwazzafin tajiduhum yashghaluna anfusahum anil maraji'ina bi ahadithin janibiyya ay ma zumala'in. Zaka ga da yawa daga wasu waɗannan ma'aikata a irin kuma su fa masu saurare, ya kamata su saurari jama'a ne, amma za a gansu kawai sai su zauna da su da wasu su yi ta hira da wasu abubuwa na abokansu wanda ba sa ma sauraron mutanen fil wazifati, aw yataghayyabuna, ko ma ka gani an makatibin, ko wata rana ma ka tara ba sa nan ma balle a tambaye su. Wa ba'duhum yata'ammadu ta'tila al-muraji'ina wa ta'khir mu'amalatihim, wani kuma da gangan zaka ga yana koran ma waɗanda suke zuwa wurin shi din, ko kuma ya riƙa jinkiri ya ƙi mu'amala, in ya fara ma ɗaya kawai ya ƙi da sauri, ɗayan ya jira ya jira har ya gaji ya tafi, ce baka gani ina ma wani abun nan ma. Walau alima bi hadhihi al ahadith, da a ce malamin wannan ya san waɗannan hadisai annabawiyya wa amthalaha, lama badarat minhu hadhihi at-tasarrufat, da ba ga irin wannan mu'amala ba, da zai amfani da ita. Faharis akhil qari ala qada'i hawaij ikhwanika almuslimin, Naka ya kai mai karatu, ka yi kwaɗayi wajen biyan buƙatar 'yan uwanka musulmai, wala siyama man tusibuhum hawa'ijul hurubi wal kawarith, musamman ma wanda yake bukatu irin na yaƙi ko wasu fitintunu na rayuwa suka same su. Wala tad'uhum urdatan li fitanil munazzimati al ma'adiyya lil islam. Kakka bassu su zama kawai su kai baka taimake su ba, sai wasu fitintunu na waɗancan ƙungiyoyi waɗanda faɗa suke da musulunci su ce su za su taimake su. Kasalibiya, kamar 'yan Red Cross, 'yan Cross, allati tatasabaqu fi ma bainaha ala taqdim al-musa'adat al-insaniyya li ulaika al-mankubina, wanda suka zo suna yin iya sauri na zo aka samu wani abu sai a ce ga 'yan Red Cross nan sun taho, ga 'yan wane ne nan sun taho, su zo su kawo gudunmawa ga waɗannan mutane da suka faɗi akan fuskokin saboda musiba cikin damuwa. Ku yi sauri, kowa ya sauri. Wa zalika litaksuba wuddahum wa tastadrijuhum ila dinihim. Wannan saboda fa su samu soyayyarsu, kuma sannan da sannu sannu su ja su zuwa ga addininsu na Kiristanci. Sai masu kun gani, wannan Yesu ne Almasihu, ya zo ya ce maku ku yi. Kuma ko yanzu ma ana yi ba, ka je Sanjiras ka ga yadda suke taimakon mutane, ga yadda suke abun nan, kuma duk an gama ce Yesu Almasihu ne ya ce ma. To za ka kawo mutum kawai ce ai ko Yesu Almasihun nan ya fi abun nan. Wata rana fa na ji wani malami yana ba da wani labari, wata mace ta shiga cikin wani hali, aka kai ta wasu asibitoci na 'yan uwa musulmi su yi mata aiki, su suka ƙi ma amsa su, suka ce sai an aje kuɗi kaza. Da suka tafi can wajen Wusasa suka samu wata asibiti ta abun nan, aka ce su zo kawai ba komi a taimake su abun nan ba. Aka ce ai Almasihu dama ya ce a taimaki irin waɗannan, aka yi masu abun. Kai yanzu waɗannan aka matsa ba sai su zama Kiristoci ba sosai. To dama shine ai shine sai dai kawai mutane su dinga ma da labari sai su zo. Ni abin da ma ke bani mamaki, wai mutane sai su zo sun je sun ga wani gari, wai wani Kiristoci sun zo suna raba ma mutane kuɗi, suna maida su Kiristoci. Nan an je an yi kaza, sai wani ya ta turo ma bidiyon ya to me za mu yi? Har daga nan magana ta ƙare. Wani wata rana da ya turo man wata 'yar Fulani a nan wajen Nasarawa State, aka yi magana yarinyar nan shekara ta 20. Aka tambaye ta shekara ki nawa, ta ce shekara ta 20. Aka ce to yanzu ku kun taɓa yin karatun wani abu nan? Ta ce a'a. Na boko? Ta ce a'a. Na addini? Ta ce a'a. Shi mai karatu ya ce yanzu ke a ina kika kai a Ƙur'ani? Ta ce babu. Ya ce to ku ba ku taɓa yin karatu ba? Ta ce akwai dai wani malami ko malam ko Hassan ko na manta sunan shi. Ta ce shi ya taɓa zuwa karatu, ya fara koya masu da karatu, shi ma da ya tafi shekaru bai ƙara dawowa ba. To ke yanzu me kika iya a karatun Ƙur'ani, me zaki iya karanta? Ta ce babu. Ya ce to ke yanzu me ya sana'an da? Ta ce to me muke yi? Ta ce mu abin da muke yi kawai mu ci tuwo mu yi bacci, mu ci tuwo kawai mu yi bacci, shine abin da muke yi, amma yin komi. Sai mazan mu kuma wasu su yi kiyo, wasu kuma su tafi, iya abin da muke kenan. Ku garin ku kuna? Suka ce sun kai su 500 wajen su area inda suke, duk kuma haka suke, gaba ɗaya haka suke. Ta ce duka haka suke. Da ya ce mata zo ki ɗan karanta man wani abu ko fa, ta ce ko ta ce ban iya ba fa. To ku ya kuke kusan wani hukunce hukunce na addini ko na wani abu? Ta ce to wanda abu ya dame shi in ya samu wani sai ya tambaya, ya ce ya ake kaza, shikenan wannan abu ya dama. Amma ita ba abin da sa sani sai dai ta ci tuwo ta yi bacci, abin da ta ce kenan su gidansu da yi. Wanda ya turo ma maganan nan, na ce la haula wala quwwata illa billah. Na ce to yanzu mu me za mu yi masu? Sai ce ai aikin ku ne ku malamai. Na ce na ji. To yanzu kai mu haɗu da kai, kai da ka turo, yanzu mu me za mu yi masu? To yanzu waɗannan mutanen me za mu yi masu? Ina jin hamala baka sai da muka yi ta muhawara kan wannan abu, muka ce to wai yanzu mutanen haka kawai za mu zauna mu zura masu ido mu ta kallon su, kuma sun ce sun kai su 500 a wurin nan. Kuma yanzu kamar wannan yarinya yanzu suna nan da yawa, ita bata iya Fatiha ba, bata san komi ba. Kuma wannan masifan ba nan kaɗai ta tsaya ba, har da ƙasashen Laraba. Na taɓa gaya muku nan Wahid Abdulsalam Bali ya bi wasu wurare, malam aka tambayi wasu gaba ɗaya ma ba su ma san annabin ma da suke bi ba ma, ba su iya Fatiha ba su ma haka ya karantawa ma yake su ansa suka kasa. To haka za mu zauna mu ta kallon mutane na har ina kaji ko? To kun ji ma ƙarin bayani, ku ji cewa yayi wannan maganar na wannan yarinya har wasu daga cikin shugabannin ƙasar nan shi sai da ya tura mawa kuma ya comment a ƙasa, har yau ba wanda ya bashi ansa.
Amma ku kalli yadda suke buki gidan 'ya'yansu za su yi aure. Ku kalli kuɗin da suke kashe saboda birthday. Wasu fa har tsallake ƙasa suke tafi ƙasar waje saboda birthday. Kuma in an tashi, ya ummata Muhammad, waɗannan mutanen yanzu mu ne da aka ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mutum yana ganin 'yan uwansa bani jinsina bani jildatina suna cikin wannan masifa ta Allah, su da wanda ba su fa san an aiko annabi ba, ba su san komai ba, suna nan zaune kawai suna cikin abin da ta yariyar nan ta ce kawai abin da suka sani su ci tuwo su yi bacci. Sai in ta kai aure, yanzu wannan shekara ta 20 fa a matsayin abin nan ɗin Fulani, daga nan sai mi sai a samu wani kawai, wani shi ma kamar doki, a haɗa su kawai su yi aure. Ita wai ko? Eh to, ai sun gani ma kawo ta, amma dai gashi nan yadda buɗo shi mu gani. Na? Hoton wai? Oh, ai sun mutane ma sun gani. Kun ganta nan, kun ganta nan. Na? A wanda ba su gani ba? Ka ganta to. Ka ganta, Malam Sani.
Na'am.
A waji ko? Kai na ne wajen abun nan bututun.
Kuna magana cewa kuna da mutane sun fi 200 zuwa 500. Kuma a wannan wuraren naku gaba ɗaya tun da ake wannan abin kin ce ba a taɓa samun wani wanda ya zo ya gwada yayyen ku da ƙannenku da kowa a ciki. Sai dai mazan su tashi su kiwo, kuma ku zo ku cika zaune. Haka ne ko? Ba a rabuwa ku. Haka kuke zaune a wajen. Ba wani ci gaba da ke zo muku.
Babu. Ba shigowa.
Da kiwo.
Da kiwo.
Da kiwo. Haka kuke zaune. Ba komai.
Sai dai wanda an kasu ba sun suna su ya wuce. An kasa ka ɗan yanka shi kenan. Da samu wani wanda an kai in ya zauna shi kenan.
To amma wannan al'ummar tana zaune wajen mutum 500. Ba maganar wani a rabu da boko ba san kowa a wajen ba.
A su kawai, Malam Bakar. Wanda ke so ya same ka. To saboda haka waɗannan aka ce ka yi abun nan. Da ka yi wannan, ina ne ma? In ka yi wannan za ka ga ka samu abun nan ɗinka. Faharis akhil qari ala qada'i hawaiji ikhwanika almuslimin wala siyama, shine nan ko? Saboda ka samu lada. Wa dhalika litaksuba wuddahum, su waɗancan dan su samu soyuwan su, wa ila diniha tahta wata'atil ju'i wal maradi wal haja, kawai saboda yunwa ta dame su sai a ji a kai masu magani, saboda rashin lafiya ya dame su sai a ba su magani, wal haja, saboda buƙatar rayuwa. Ni nan na taɓa fa ba ku labari a nan in ba ku manta ba, aka ce malami ne fa yana zaune da ɗalibansa yana karantar da su, ɗaliban nan sun kai 100. Amma wani ciyaman na local government ya aiko da kyautar 2,000 aka bashi. Ya riƙe 2,000n nan ya tambaya ya ce daga ina, aka gaya mai daga ciyaman ɗinsu ne. Ya ce shi ya aiko da 2,000n nan a bani, aka ce eh. Ya ce Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifansa, Allah ya masa kaza. Ya ce wallahi tun da yake bai taɓa riƙe 2,000 tashi ba sai yau. Tun da yake ya riƙe 2,000 a ce tashi ce bai taɓa ba, kuma fa ya wuce shekara 60. Muna fa da irin waɗannan mutanen, amma ku kalle da shugabanninmu suke samun kuɗi, su ɗebi kuɗi su je su yi ta zubarwa a banza, su sai motoci baƙaƙe su yi ta yawo suna ba mutane tsoro, kuma mutane na da irin wannan. Sannan ai na san kun gani wanda ya ba da labarin cewa akwai wanda ya mutu saboda kwano biyu na shinkafa. Ya zo gidan shi babu, kwana ɗaya babu, kwana biyu babu, yara na ta kuka, ya fita wajen mai saidawa ya je bashi. Mai saidawan nan ya ce mashi, gaskiya na yi ƙoƙari na ba wa ne, na baka kai ma, yanzu ni ma in na ci gaba da ba da ba zan iya sauwa ba. Kai kuma mutumin kirki ne, na sani in ka samu kana ba da, amma yanzu ba zan iya ba da ba saboda ni ma ta ƙare. Ya ce ba komi, ai kayi min gaskiya, kayi min. Ya koma gefe ya tagumi. Ashe wani ya ji, Da ya ji ya ce mai auna mai lokal biyun, ni kuma in biya. Ya auna lokal biyu ya kai masa, ya je ya samu inda ya tagumi ne, ya ce malam assalamu alaikum, assalamu alaikum, gashi wani bawan Allah ya ce a baka, assalamu alaikum. Da aka tura malam ya mutu. Wannan al'umma fa cikin nan muke, kuma ku kalli yadda wasu su kuma suke kashe kuɗi. To kaji ko? Cewa ya satin da ya wuce wani ya kai ɗiyar shi asibiti saboda 5,000 ya gudu ya bar ɗiyar a asibitin, ya tsere. To amma ku kalli yadda mutane ke buki, ku kalli yadda suke birthday, ku kalli yadda suke kashe kuɗi wajen abubuwa na banza. Kuma yanzu gashi nan za su fito da kuɗin su ta kashewa, kuma su dawo su ce a ƙara zaɓen su, su dawo su gama da aikin su, su gama kashe mu murus mu gama. Ko mu koma yara su dinga saran juna saboda wannan iskancin wanda bai da amfani. Yara su sari juna, wani ya ɗauki gariyo ya sakan ma wani saboda an bashi 500 ko an bashi 1,000. Su su fito da nasu 'ya'yan mana da ke cin moriyan zaɓen, in an gama su yi faɗa su ya su su zaɓen musu su je su liƙa masu ci kujera. Kuma sai a zo a zaɓi mutane 'ya'yan talaka a ce su fito su a ba su dubu ɗai ɗai. Na taɓa gaya maku akwai waɗanda aka ba dubu ɗai ɗai da adda 50 da 50,000, adda sabuwa guda 50 da 50,000. Aka ce masu to gashi nan kowa adda ɗaya 1,000, duk wanda ya zo ku hargitsa komi ku ɓata komi, in mutum ya matsa ku daddatsa shi, mu muka sa ku. Ma an gama wani ya zo ya same shugaban ya ce mai yanzu ku saboda dubu ɗaya ɗaya ku yi wannan abun nan ɗin daidai ne haka? Ya ce gaskiya fa, yanzu 1,000 nan fa in suka ba ku ita shikenan fa rabon ku dai. Suka ce gaskiya fa. Ya ce ma mutanen shi kai ku zo mu tafi kawai, kuma 1,000 an ci, kuma an ci adda, in kuma mutum yana so ya sha adda shi biyu mu. Shikenan an gama. To yanzu ba da an samu wannan ya yi masu magana ba, wani shi abin da zai yi saboda 1,000 nan, duk yaran da suke fitowa suna saran wasu, kaga an ci an datse ma wani hannu ko an datse ma wani kafa. Nawa aka ba mai datse shin? In ka je ka bi nawa ne? Saboda haka ba abin nan ba ne. Ba a ce idan za a yi siyasa mutane su ɗauki wani abu har ya kai ga irin wannan mummunan ɓanna ba, mutane suna kashe yan uwansu a banza kan abin da bai da amfani. Wa alaika an tata'allama husna musa'adatin nasi, da haka kowa ya ƙoƙari ya ga yadda zai taimaki mutane. Wa laysa fi at-tafalluti an dhalika, kada mutum ya zama kawai ya zauna fannun, wa laysa fannu tafalluti an dhalika, kada mutum ya zama ya samu fannin da wannan zai riƙa sulle masa. Wa alam annaka kullama annahu kullama kanat al-ibadatu yata'adda naf'uha, duk yayin da ibada ta kasance amfaninta na tsallake ka kai kadai har ya samu wasu. Idan kai wata ibadar da za a ce amfaninta ba kanka kadai ya tsaya ba, zai koma ya amfani wani, kana ajaruha a'zamu idza ihtasabtaha inda Allah, to ladar ta fa ta fi girma in ka nemi ladan wurin Allah. Amthilatun min as-salaf fi hirsihim ala qada'i hawaijin nas, ga misalai nan na magabata da suka yi wajen biyan bukatun mutane. Inna hayata salihina mali'atun bil qisasi, wato rayuwar magabata na wannan rayuwar mutanen kirki cike take da kissoshi, fi hirsihim ala khidmati ikhwanihim, wajen yanda suke da kwaɗayi wajen yi ma 'yan uwansu hidima. Wa ma sutira fil kutubi laysa illa nazrun yasirun alimahu ba'd an-nas, abin da ake rubuta a cikin littattafai ba wani abu ba ne face wani dan gutsure ne dan kaɗan wanda wasu daga cikin mutane suka sani na waɗannan bayin Allah. Wa ma khafiya fi hadha al-midmar, amma abin da yake ɓoye ba a san shi ba ma a irin wannan, dan akwai wanda suka yi ta taimakon mutane ba ma san suna yi ba, sai Allah kawai ne ya sani. Za mu ga misali. Saboda haka wanda mutane ba su sani ba shi yafi yawa, kana a'zam, shi yafi girma li hirsi salafi ala ikhfa'i amali, saboda su magabata suna son su ɓoye aiki, suna yin aikin amma ba sa so ma gano suna yi. Ga kaɗan nan, kana Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu yajlibu lil ayyi, na'am ban ji ba. Kana Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu yahlibu lil hayyi agnami, sai na Abubakar ya kasance akwai wata unguwa wanda shi yake zuwa, marayu ne ba su iya tatsa, shi yake zuwa yana tatsan musu dabbobinsu. Falamma istukhlifa, yayin da ya zama khalifa, qala jariyatun minhum, sai wata 'yar yarinya ta fashe da kuka ta ce al'ana la yahlubuha, ta ce oh yanzu wannan ba zai zo ya tatsan mana dabbobi ba kamar yadda ya saba, ya samu mukami. Sai shi kuma ya ji Faƙala Abubakar bala, ya ce ina ko da na zama shugaba zan ci gaba da zuwa ina maku tatsa. Ku auna wannan. Wa inni la'arju alla yataghayyarani ay ma dakhaltu fihi min shay'in kuntu af'aluhu. Yace ni ina fata kada wani abu ya canza ni wanda na shiga ciki, wanda zai hana ni in aikata abin da nake aikatawa gabanin haka. Ba na fatan wannan matsayin ya sa in daina yin abin da nake yi gabaninsa. Ku duba tatsafa yake zuwa can unguwarsu ya sammako ya masu tatsa. Wani lokaci in ya je har sai ya tambaye su ya ce kuna so in tatsan maku da safe ku sha, da yamma ma in zo in tatsan maku, ko kuna so yau in maku tatsa guda gaba ɗaya ku sha da yamma ku sha da safe ku sha? Wata ran su ce in ka tatsan mana so ɗaya isa, wata rana su ce suna so su sha mai daɗi mai ɗumi da safe daban da yamma daban. Kuma ya ce hadir, ya ce an gama, haka za a yi muku. To auna. Wa kana Umar bin al-Khattab yata'ahadu ba'd al-aramil. Umar dan Khattab ya kasance yakan bibiyi wasu mata waɗanda ba su da aure, fa yastasqi lahunna al-ma'a bil-layl, ya shayar da su ruwa da daddare. Fa yastasqi yayi ko lahumul bil ma bil-layl. Wa ra'ahu Talha bil-layl yadkhulu bayta imra'a. Wata rana Talha ya gan shi ya shiga gidan wata mata, fa dakhala ilaiha Talha nahara, sai shi ko Talha ya shiga gidan da rana, ya shi ma da ya ga ya shiga da daddare. Fa idza ajuzun amya muqa'ida, sai gashi ashe gidan nan wata tsohuwa ce, ga ta tsohuwa ga ta kuma makauniya, ba ta iya yin komi. Ashe Umar ke shiga yana ciyar da ita. Fasa'alaha ma yasnau hadha ar-rajulu inda ke ce menene mutumin nan yayi da na ga ya zo wurin ki da daddare? Qalat hadha lahu منذ kaza wa kaza yata'ahadani. Yace wannan tun lokaci kaza kaza kenan yake bibiya yana zuwa wurin mu. Ya'tini bima yaslahuni, yana zo man da duk abin da ya dace da ni. Wa yakhruju anni al-adha, in ya ga wani kazanta a gidana ya shashshare ta fitan man duk wani abu da zai cutar da ni ya fitan man da shi, saboda tsohuwa ce ba ta da kowa. Shi Umar ɗin radiyallahu anhu fa wata rana ana tafiya ya ga Bayahude da yayi hurhura malam yana dako, ya ɗauko kaya niki niki, ya ce kai sauke kayan nan, wane ne ya ɗora ma kaya da irin wannan shekarun haka ana ɗora ma kaya? Ya ce ya amiral mu'minin, ai mu muna biyan jizya. Ya ce shi ba Yahude ne, suna biyan jizya. Ya ce irinka mu ci ƙuruciyarka kana mai ƙarfi, kuma mu ci ƙuruciyarka bayan ka tsufa. Ya ce a kayan nan. Sannan ya sa doka ya ce daga yau masu irin wannan shekarun sun gama aikin wahala, a sa masu allowance daga aljihun gwamnati, a riƙa ciyar da su ana shayar da su har su mutu. Ku tsaure kawai ku ji, kuma ku auna mu namu yanzu da tsohon da yaran kowa ya ci kishi. Ba kuma sa abin da na ce ba ko? To ya ci bugu. To wajen pension ka je wajen pension ka gani, ka ga yadda tsofaffi ke mutuwa. Ni na sha gani, na sha gaya maku a sakatariyar nan, wani ya zo fa aka duba aka duba aka ce gashi tan ya gama ciniki, ya sai rediyo, ya sai yadi, ya sai duma sallah, ya hada ya tara him wajen masu sai da kaya. Nan masu sai da kaya da sun ji yan pension sun zo, su ma sai su zo su baje kaya kamar ana kasuwar duniya, baje koli. Sai a baje koli. Wani shi kafin ya ga kuɗin kuma ya gama ciniki. An ce yana da jika 100, jika 20,000. Ya ɗauka jika 20,000 tab zai sai ma matar shi kaya, ya sai rediyon jin labarai, ya sai kuma ya yi cinikin ɗakuna uku duk a cikin jika 100,000. Wallahi sai an zo wala duba duba ce baba ba sunanka, ba suna na, ce ba suna. Ya ce haba diyata, ita kuma ga ta da ƙonannen, ta ce kada Allah ni ba diyarka ba ce, fita waje, zafi duk ina zafi, ku fita ku ba muri. Ya ce haba ƴaƴana, mu fa muka yi yaƙi. Ta ce ina ruwanmu, na ruwanmu da yaƙi, da Allah baba ka fita ka ba muri, ba sunanka. Ya dawo ya fashe da kuka ce dan Allah kwamfuta, kwamfuta ki sa sunana, dan Allah ku dubi tabona, wallahi ku dubi tabona da aka yi man wani nan harsashi ne. A ce dan Allah baba ka fita. Ya fita waje kama kuka. Wani da ya fara kuka ne ga gabin gire kawai. Wannan mun gani mu da idan mu wallahi mun ka je lokacin yanzu ba sa zuwa Federal Secretariat, da ka zo ka sha kallo. Nan nan suke kwana a masallaci, gashi ko sallah ba su iya ba ma. Sun yi wahala ta banza, sun yi aiki, sun yi aikin da ba su ajewa ba su ba kowa ajiya ba. Sun zo yanzu sun zo sun biyo kuɗin kuma ba sunan su ma, mutum ba sunan shi, kuma ga masu duba kuɗin yan yara su dinga zagin tsofaffi. Ce fita su ba su wuri, suna masu wari a cikin ofis, sun an yi cunkoso da yawa.
Su ne masu wari, su tunkuɗe shi, ce ya zo ya kuka, ya ce, "Dan Allah ku ce kwamfuta nan ta sa sunana, kwamfuta sa sunana, baba ne, baba ne, kin ga baba, ki sa sunan shi." Wallahi na ga maku abun nan, haka za su ta kuka. Mun gani da idonmu. Kai ma in kana da tausayi kai kuka, kuma daga nan ka tafi ka ba su wuri. To me za ka yi masu? Gashi nan. To mu abun nan ba. Saboda haka shi Umar radiyallahu anhu ya je wajen wannan mata ya yi mata, ya ce wannan ba wa ya khurujul adha. Fa qala Talha: "Thakilatka ummuka ya Talha." Ya ce atharatu Umar, ai wannan tattaba. Sai shi kuma daga nan ya ce, "Kai Talha, kai mamanka ta yi asararka, ai abun nan ɗin gurabun Umar ɗin kake bi kana bincika." Saboda haka sai ya shuru kenan. Wa kana Abu Wa'il yatufu ala nisa'il hayy wa ajaizihim kulla yawmin. Wani wanda ake ce ma Abu Wa'il yana zagaye matan da ke unguwarsu wato kowane dare, fayashtari lahunna hawa'ijahunna wa yaslihu wa ma yaslihuhunna. Sai ya bi bincika gidaje, "Mama, me kike da buƙata?" Kun ga in mu ne yanzu, wata ta ce burodi, wata ta ce kaza, wata ta ce kaza. Sai ya tafi kawai je ya sau kawai, kowace buƙatar ta ya aje mata, kowace buƙatar ta ya aje mata, kawai ya tafi da daddare, ba su ma san wa ke yi ba kuma kullum. Wa qala Mujahid, kuma mutanen kun ce ba su sani ba, wallahi shugabanninmu sun san matsalar al'umman nan. In ba haka ba, wa ke gaya masu matsalan da in sun zo zaɓe suke bin gida-gida suna raba shinkafa? Yanzu ba wani na nan ba, shi har yana ta yin shinkafa yana sa hoton shi. Ya aka yi san to akwai buƙata? Ku sai ba su sani ba. Me yasa in sun zo zaɓe suke bi su sa a raba, a bi layi layi, a riƙa raba shinkafa, ana raba abinci, ana raba abubuwa? Ashe sun san mutane na da buƙatar su. To ashe sun sani, sun san ana wahala kuma. Ko su sani ba? Sun sani. In ba kama, me yasa in sun fito zaɓe suke raba kayan da za su sauƙaƙa ma mutane? Wani ma yanzu fa ji ne an ce shi fa kayan ma yake sayewa yana ɓoyewa, saboda ya je ta sayewa yana su yi wahala yanzu, su ƙara wahala, su ƙara tsada, su ƙara tsada. Shikenan lokacin siyasa in ya zo sai ya fito da nashi mai sitam da tambarin shi, ce, "To kun gani yanzu mu kaɗan kenan za mu yi maku. Yanzu kun ga daga fitowa ta ma har ga shinkafa ta mai hoto na nan ina raba muku." Su kuma kaji, tun da nama an ce kaji ne mu, sai shi nan su bi su ta tsatsaga, a gama tsatsagewa kuma a koma gidan jiya ko gaba da jiyan ma. Fa yashtari lahunna hawaijahunna. Wa qala Mujahid: "Sahibtu Ibnu Umar fi safar." Yace na yi tafiya da Abdullahi dan Umar a tafiya, li akhdumahu, fa kana yakhdumani akthar. Sai ya zama shi yafi mai hidima ma. Ya tafi da shi wai shi dan ya riƙe masa hidima, sai ya zama shi yafi ma, shi ne ma yafi masa shi hidima. Walamma mata Ali bin Husayn, yayin da Ali bin Husayn ya mutu, wannan Ali bin wannan Zainul Abidin kenan, wajadu bi zahrihi atharan, sai aka ga wani tabo a bayansa yayi kanta, mimma kana yanqulul juraba bil layli ila manazilil aramil, saboda yana ɗaukan buhunhuna da daddare yana kaiwa gidan wanda ba su da maza, mata masu rauni da marayu, sai ya ɗau abinci da daddare ya taraba masu, ya taraba masu, sai in safiya ta kusa ya bari. Wa kana Zaid bin al-Harith idza kanat al-laila mutira, shi kuma wannan Zaid bin Harith ya kasance idan dare yayi, akai dare mai ruwa, akhadha shu'latan minan nari, sai ya ɗauki garwashin wuta, misali kamar itace jikin wuta, in an yi ruwa, an yi ruwa mai tsanani, ba za a yi sanyi ba, a yi duhu, sai ya ɗauki wannan wutan a jikin itace ya riƙa bi, fatafa ala ajaizil hayy, ya riƙa zagayawa tsofaffin unguwa yana cewa, faqala: "Awa kafa alaikum bai, gidanku zai dan dumama, kuna buƙatan ruwa, gida bai rutsa ku ba, irin abu bai lalace ba mutanen gida. Awa kafa alaikum bai, aturiduna naran, kuna buƙatan wuta, kuna dan buƙatan wuta ku ji dumi dumi." Fa idza asbaha tafa ajaizul hayy, idan gari ya waye sai tsofaffin nan su yawo, fa qala: "Alakum fi suqi haja?" Da safe kenan. Sai zagaya kuma yana cewa, ko akwai wanda yake da wata buƙata a kasuwa, yana so a so mai wani abu? In mu ne yanzu, wata ta ce tana son bread ko tana son gauta ko tana son yaɗa, ce an gama. Saƙo yake ansa, ba ta zai ku kawo kuɗi ba. Wace ce cikin tsofaffin nan suke da buƙata abin da za a so masu a kasuwa? Su faɗi, su faɗi, su faɗi, su faɗi, kawai zai je so masu. To mu yanzu mutum ko maman shi ma ya nema haka ne? Bari ku gani. Ka je za ka tafi kasuwa, ka je ka samu maman ka ce, "Baba, zan tafi kasuwa, me kike da buƙata in za a dawo a so maki?" Ta ya dai ce wa matar shi.
Wa kana Hakim bin Huzam yahzinu ala al-yawm ay alladhi la yajidu fihi muhtajan liyaqdi lahu hajatahu. Shi wannan ya ma wuce kowa. Hakim bin Huzam ya kasance yakan yi baƙin ciki in bai samu wani miskinin da zai taimaka ba. Idan ya taso rana da yamma ya zo bai samu wanda zai biya ma buƙata ba, to sai ya ce yau akwai abin da muka yi ma Allah. Fa yaqulu ma asbahtu wa laysa bi babi sahibu haja illa ko alimtu annaha min al-masa'ib allati as'alu Allah al-ajra 'alayha. Yace shi bai taba tashi ƙofar gidan shi ba, bai ga wani wanda ya zo yana mai bara yana neman wani abu a biya mai buƙata ba, face ya lissafa wannan ranar suna daga cikin ranar masifa da ta shafe shi, wanda kuma zai nemi Allah ya bashi ladan wannan masifar da ta shafe. Malam Sani, ba ma tare ko? Na lura ai ka yi wani wuri. Saboda haka wannan shine abun nan ba. Wa qala Sahal bin Bishr rahimahullahu ta'ala, marra bi Ibrahim bin Adham. Yace Ibrahim bin Adham ya wuce ni wata rana, wa ana aksiru uda hatabin qad ayani, ina faskare. Shi mai bada labarin yake cewa shi Ibrahim, shi Bishir ko Sahal bin Bishir, ya ce wata rana Ibrahim bin Adham ya wuce ta wajen gidan shi, ya tadda shi yana faskare, wani itace ya gagare shi. Faqala li ya Muhammad qad ayaka, wannan iccen ya gagare ka. Qultu na'am, nace mai i. Qala afata amuruhu lana, ko zaka ba mu shi? Afata amuru lana bihi, ko zaka ba mu umurnin mu maganin shi? Qultu na'am. Qala wa ta'iruna al-fa's, kuma zaka ba mu aran gatari mu? Yace qultu na'am. Qala fa akhadha al-uda wa wada'ahu ala raqabatihi, sai ko ya ɗauki wannan itacen ya ari gatari na ya tafi da shi. Wa akhadha al-fa'sa wa madha, ya tafi ga da gatarin, ya ɗau itacen ya tafi da gatarin. Ba kuma gane ba ko? Shi mai ba da labari ya ce shi Ibrahim bin Adham, kun san jijjige ne daga cikin jigajigai, sai ya zo zai wuce ta ƙofar gidan shi wane ne? Bishir, Sahal bin Bishir. Sai ya gan shi yana faskare, yana faskare wani gungume ya gagare fassarawa. Sai ya ce mashi amma fa na lura da gungumen nan ya gagare ka. Ya ce gaskiya ne. Ya ce ko za ka ba mu izini mu ɗauke shi mu yi maganin shi? Ya ce eh. Ya ce ko za ka yadda ka ba mu aron gatari? Ya ce eh. Ya ba su itace, ya ba su aron gatari, shi kuma ya saba itace ya tafi da shi. Ya ce fa baina ana ala zalika illa idha ana bil babi qad futiha, ina nan sai na ji ƙofar gidana an buɗe, wal hadabu yutrahu fil babi, ana jajjeho man itace na mukassaran, ana jajjeho shi. Wa alqal fasa, sannan bayan haka nan ya wurgo man gatari na, wa aghlaqa al baba wa madha, sannan ya rufe ƙofa ya tafiyarsa. Wannan yanzu ya ka gani? Qala wa kana Ibrahim idza salla al isha waqafa baina yaday ko addur fanada bi ala sautihi. Shi wannan bawan Allah ya kasance kullum in yayi sallar isha'i yakan tsaya gaban gidajen unguwa ya kira, ya ce man yuridu yuthan, wane ne yake so a yi masa niƙa a fasa abu ne abin da ya gagare shi, akwai wani wanda yake so a niƙa mai wani abu ya kasa. Wataƙila wata mata tana so ta yi tuwo, kuma lokacin niƙa ake yi akan dutse. To idan tana da juna biyu, in ta zo wa za ta niƙa? In ta zo cikin nan kawai tura dawan ma zai riƙa yi. Wanda ya niƙa kuma ya ga mai juna biyu tana niƙa, ya san abin nan ba ƙaramin wahala ba ne. To sai ya sanar wace ce take so a yi mata niƙa ko wani abu. Fakanatil mar'atu takriju al ko al menene wa shaykh al kabir, wannan taqifu ay takhruju al menene naku ya ce qifata ko takan fito ta yi tsaye, wa shaykhul kabir, da wannan tsohon shi kuma yana nan, sai tsohuwa wadda za ta fito, tsohuwa da tsoho babba. Fayansibu riha baina rijlaihi fala yanamu hatta yat'ana bila kira. Da ba zai gushe ba a fito da wannan abun niƙa kayan amfaninsu da suke so su ci, da tsohuwa da tsoho su fito da nasu, shi kuma ya kafa dutsen niƙan nan da ake yi, yayi ta niƙa, ba zai bacci ba nan har sai ya ga mai masu niƙan nan. Kai ka ce niƙan inji, wannan su kawo nasu, wannan su kawo nasu, kawai yayi ta gurza niƙa har dare yayi, kuma ba a san ko kwabo. To.
To yanzu wannan yanzu menene ya haɗa shi? Yanzu tura mota me matsalan shi? Tura mashin me matsalan shi? Ka kwatanta da wannan. Wanda fa san yanzu wanda suka girman nan ba su san wahalar niƙa ba, ko durƙusa da za a yi inda za ka durƙusa a ƙasa. Wani fa lokacin sa ya nemo wani tsumma tsumma ko kwali kwali ko takalman su na da su sa daidai inda za su sa kafafun a ƙasa. Sannan kuma gayan haka saboda nauyin su. Sannan ga abun a zuba, ga dutse a ɗaga shi gangara, sannan ga wannan ɗan wani ma yanzu ko ɗan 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 ma bai iya ɗaukawa. To da mara saboda kada zane ya kwance, a fara gurza shi keke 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 keke, a ito ai fura na. To ina za su sani su da sai Indomi suka sani. Yanzu kai matar da duka auro kace mata niƙa, bayan ma yanzu ga malaman nan suna ta cewa ma mata wai nan gaba ma yanzu za ka yi aure sai ka yi mata sharaɗi, ka ce za fa ki riƙa dafa man tu abinci, ta ce ta yadda. Za mu riƙa kwana a ɗaki ɗaya, ta ce ta yadda. In ko ba haka ba ka sha mamaki. Ka zo ka ce ta dafa abinci, ta ce ita fa ba za ta yi wani katon banza abinci ba. Ita malamai sun ce inda ma mun san mai mata ma da sun san hakkin su ma da a baki ma za mu riƙa sa masu loma. Wai da mata sun san hakkin su da a mulmulo loma za a kawai ta zanne kai ta zuba mata a baki. Haka fa ake wannan karatun yanzu, wanda mu ba mu san shi ba. Tunda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shi ita tafi kowa daraja, kuma ta dafa abinci har ma ta wahala ta nemi bawa da zai riƙa taya ta abinci kuma bai ba da ba. Shi kuma sannan gidan shi in an tashi ɗauko akushin abinci mutum huɗu ke ɗauko shi. Ku duba cikin Umdatul Ahkam yana nan. Kuma ba a ce shi ke zuwa ya zage shi da sahabbai su ta dahuwa ba, sai an gama su shiga su ɗauko. Diyar Sayyidina Abubakar, Asma binta Abubakar, matar Zubairu bin al-Awwam, ga abun nan ɗinta nan, ita ce ɗan gidan mai kuɗi ce, ga inda ta fito, Sayyidina Abubakar ne babanta, amma ita take dafa abinci. Har cewa ta ma wata rana yana zaune yana wasa takobinsa ma take zuwa in abincin ya ƙare ta tafi inda yake tarawa a gona ta ɗebo ta kawo. Kuma tana ɗebo, wai wata rana ta gamu da Manzon Allah ma ta ɗebo ta ɗauko niki niki. Annabi ya ce, "Asma'u ke ce, ina mai?" Ta ce yana gida yana gyara takobi. Ya ce Zubairu kenan. Ya ce to yanzu zo ki haura ƙumi ki rage tafiya. Ta ce ina je ka Zubairu da kishi in ya ji na haura ƙumin wani tak. Ta zo ta gaya mai yana zaune kuma a gidatar da shi. Ta ce yanzu na ga mutumin ka ya dawo, ya ce in haura ƙumi na tuna da kishin ka. Ya ce ke jalla gabara ya rasa da wanda zai kishi sai Manzo Allah. Kin makan ki asara, da kin hawo da kin samu albarka. A yanzu ke kika asara. Yana zaune a gidan yana wani aikin, ta zo kuma ta share wurin da yake ɗaura doki. Amma yanzu an ce sai to dan in ka tashi aure, ku matasa ku ji, in ka tashi neman yarinya yanzu ka gaya mata ka ce za fa ki riƙa dafa ma abinci. Tunda wani ya zo ya sau Indomi ma ya yo cefa nan fa ya kawo gida, ya zo ya tarar ta dafa ba, har ya cire riga fa ya sagale shi ya kama cin tuwo. Ya yo cefa ne, ya yo kayan miya, ya so kaza, ya so duk abin da ka sani, wai shi ango ne ya ci sabon tuwon amarya. Kawai zo tarar da babu tuwo, ya sagale riga. Ina abincin da kika? Ta ce ban yi ba. A'a, to ke me kika ci? Ta ce Indomi. To ni ina na Indomin? Ta ce ban san za ka ci ba. Ce amma a kawo cefa nan, a kawo maki abin nan, ki ce ban san zan ci abinci ba. Ta ce a'a, wani ina son tambaye ka, wai dama ni kawai an auro ne ne yanzu in taimaka wani katon banza abinci? Ya ce ni ne katon banza? Ta ce katon banza mana. Sai fau sai mari ta koci kume shi. Ta ce wallahi in dan haifi uwar shi ta haifai da jini kuma sai ya sake ta. Haka kawai tun yanzu zai fara marin ta, gara ma tun yanzu ma ba kare bin damo, bata ba ciki kenan fa, ba komi, ba kare bin damo, tun yanzu ma a rabu. Shi kuma ya falla mata saki. To kai kuma sai ka dawo gefe ka fara maganan ai Hausawa da Fulani yanzu ba abin da suka sani banda saki. Irin waɗannan yanzu kai ka riƙe su? Baka san me ya hada su suka yi sakin ba. Haka ba ta ce. Kuma in an magana ta ce ta ji babban malami ya gaya masu. Wani ma malamin ya zo ya kulle ya ce shi a ganin shi ma duk a iya fahimtar shi ba wanda suka fi shan wahala aure kamar matan Hausa Fulani, saboda wai kullum sai sun yi tuwo. Haka saboda abin da ya kamata a ce wata ran ta tuwo, wata ran ka ɗauke ta ka kai ta can, ka kai ta shopping, ka kai ta. Su Larabawa haka suke yi. Ya zo a mota ya sauke ta, ta shiga ta ɗebo abin da za ta ɗebo, ka ja ta ka buɗe ka ɗauko komi ka ta ci ko kwando, ta komo mota, kai kuma ka biya ka zo ka kai mata kuma gida, ka juye mata a gabanta. Saboda haka ba ta dafa abinci, ba ta dafa komi. Shi yasa mata yanzu duk wannan karatun suka fi so a ce masu ba za su yi aiki ba. Kaga sai ka riƙa sharaɗi ka ce to gaskiya ni ba zan iya maki tuwo ba, ban ma iya tuwo ba, ni yanzu ni ko kwai ban iya ma soyawa ba, ban iya ba. To kaga wannan yanzu aka zo ka tashi aure ka ɗauko ka ce a soya ma kwai, Malam Muhammadu, balle ka ce za ka ci tuwo wata ran. To ta ma iya tuwon, sai dai ka sha tuwo. Ta yi ma wani kunu-kunu ka sha ku. Eh, to ka ji ba wata ta ce ta maman ta ce wai ake dafa shinkafa da wake, wa ake fara sawa a cikin za a dafa shinkafa da wake, wa ake fara zubawa? Kaga ita ma uwar da ta yi tsaya ta ce zuba su duka ki ta ba da wuta. Kaga wannan, to yi da sai da ba da ake fara dafa shinkafa da wake, ni ban sani ba, ni ba ya na sani. Wata rana muna makaranta a Misira, na je na so wani abu kawai, da so apple, na so wani abu da ce zan dafa ba, da na dinga sa masu wuta malam ne tab, ai abun nan ba a ca komi, ba iya ba. To kaga wanda bai iya girki ba yanzu sai ya san yadda zai yi. In ka tashi ka gaya mun abun nan ba, ko kuma ta ce na gaya maku wata suna cewa mutumin kirki ne, ta ce ai wancan mijinta samun miji irin shi yanzu sai an yi da gaske, sai an tona. Na ce to gaskiya irin wannan kan lallai. To shi ko wannan miji menene ya shahara da shi? Aka ce bai da matsala ne, saboda shi raba girki suka yi da matar shi, kwana 2 shi ke da girki, kwana 2 ita ke da girki. Dama ita tana aiki, kawai sai ya zo shi ma ya shiga kicin ya ɗaura wannan zanen kawai abun nan bai ta girki kwana 2 shi, kwana 2, duk kwana 2 shi girkin shi ne, kwana 2 ita ma girkin ta ne. Sai ya dawo kawai ya ɗora girki ya shiga kicin. Kaga irin wannan mutumin kirki? Na ce gaskiya yana da kirki. Kuma ita ma matan da za ta gane ni da ni ne ita, sai ce ni duk ranar girkin shi ai sakwara, yi sakwara zan ci, ita daka in so mai wannan kasuwar bacci, in so mai wannan zanen dogo wanda zai daura daga nan har ƙasa, kawai dinga daka sakwara. Kudin ran girkin ta ce za ta ci sakwara. To kaji fa wannan ne mutumin kirki. Wata rana wani malamin mu ya taɓa mana magana yake cewa duk wanda ka ji mata in sun zauna tana ta cewa ita mijinta bai da matsala, bai da matsala, ya ce to wallahi mutumin banza ne. Aka yi ta mamakin me yake nufi, ya ce baya mata musu ne ga duk abin da take so, duk abin da ta ce tana so shi yake yi, duk abin da ta sa shi shi ma shi yake yi, ita kuma duk abin da yake so ba ta yi. To shi yasa sai ce ba ta da matsala, bai da matsala. Dan in ya ce mata kaza ta ɓata rai, sai ya ce bari kawai, sai ya tashi da kanshi. In ma ya san haka sai ya zo ya ta yi da kanshi ma. Sannan ita kuma in ta ce za ta wuri kaza, sai ma ya kulle ya ce daga yau da Allah ki daina ɓata lokaci wajen tambaya ta, duk inda kika ga za ki kawai ki je kawai, ba sai kin tambaye ni ba. Kaga wannan ina yake da matsala wurin matar shi, amma wurin Allah fa. To ka gani, bari mu ƙarasa su a haƙuri. Ina ne ma nike ne? To akhil qari al-karim, innani ala yaqinin, ni kan na tabbata, bi annaka mimman yahrisu wa yubadiru li khidmati al-akhari, za ka yi kwaɗayi, za ka so kai sauri wajen yi ma wasu hidima. Walakin shattana baina man yaf'alu dhalika ihtisaban wa baina man yaf'aluhu mujamalatan aw yatlubu madahan aw thawaban mu'ajjalan. Za ka so, na san kowa zai so a ce ma ɗan uwansa hidima ko ya taimaki ‘yan uwansa wajen yi masu hidima. Ya ce to amma akwai bambanci sosai, akwai wanda yake ma ‘yan uwansa musulmai saboda ya samu lada wurin Allah, da kuma wanda yake yi don a yabe shi ko ya samu sakamako ko a biya shi a nan wuri kusa-kusa. Fa'awwid nafsaka ala alla tantazira ala shafa'atika wa khidmatika li ikhwanika ayya mathubatin madiyatin aw ma'nawiyya min ahadin ghairi Allah jalla wa ala. Na haka ka saba ma kanka, kowa ya ji, mu saba ma kanmu da yi ma 'yan uwanmu wata hidima, amma ba tare da tunanin a biya mu da wani abu na nan duniya ba, a ɗauko wani abu a bamu, a ɗauko wani abu a bamu, ko a ma'aikata kai taimaka mutum taimako, ashe tunanin kai bayan an gama ya ɗauko wani abu ya samma ko ya ɗauko wani abu ya baka, ka bi shi har wurin mota kana cewa to za ka tafi ko to muna za ka tafi ko to sai ka ƙara, duk dai kana so sai an ɗauko wani abu amma ka muke yayi kanmu da wannan. Mu nemi wannan ɗan abun ɗan kaɗan ne bai iya mana maganin komi, amma mu nemi lahira. Aw ma'nawiyatan ay ala ahadin ghayr Allah, kace kana neman samun sakamakon wani wanda ba Allah ba. La Allah ya dhahaba anka ajrun azim, dan kada lada mai girma ta tafi ta bakka. Wa qad arafta al'ana jaza'an minhu, juz'an minhu, ka samu ka san wani ɓangare daga ladan kuma ka zo ka bari. Indama kallama Uqbatu bin Amr li rajulin fi hajatin, yayin da wannan Uqbatu bin Amr yayi mutum wani mutum wata magana akan wata buƙata tashi, raja ila ahlihi faraja adiyan, sai shi kuma ya koma gida, Ya ga wannan ya ji ya taimake shi, sai ya koma gida, sai ya ga wata kyauta an bashi bayan ya yi masa taimako, sai ya ga ya kawo wata kyauta. Qala rawi azunnuhu qala battan wa dujaja, ya ga ya kawo mai agwagwa da kaza saboda ya biya mai wata buƙatar shi. Fa qala ma hadha? Qalu arsala bihi ar-rajul alladhi kallamta lahu. Wannan mutumin da ka je kai mai magana, kai mai iso wajen sarki dan wata buƙata ko wajen shugaba, shi ya kawo ma wannan agwagwan da kaza, shi ma saboda ya ji daɗi. Fa qala akhrijuhu, ya ce ku fitar da wannan abun. Akhuzu ajra shafa'ati fi dunya, na taimaki mutum ne kuma zan anshi sakamakon taimakon a nan duniya? Ni wawa ne in taimaki mutum sannan kuma in anshi sakamako na a nan duniya? Sai an je lahira zan ansa, Allah ya biya ni. Ya ce a fitar da kajin. In mu ne fa, ta mu za mu ce ma ya kawo. Ku ji fa, wannan misali ne kawai guda da aka bayar. Ya yi ma shugaba magana, ya taimake shi, an mai hanya wajen shugaba, buƙatar shi ta biya, sai ya ɗauko agwagwa da kaza, ya ɗauko ya kawo gidan wannan malam da ya masa magana. Ya ce wannan fa, aka ce wanda ka taimaka ne ɗazu ya ji daɗi ya kawo ma agwagwa da kaza a gida. Malam ya ce ina zan anshi ladata ne a nan duniya? Saboda haka ku fitar da su gida, ku fitar da su daga nan. Wa qada Ibnu Shabrima ay rahimahullahu ta'ala hajatan kabiratan li ba'd ikhwanihi. Ibnu Shabrima ya biya ma wani wasu ƴan uwansa buƙata babba. Faja'a yukafi'uhu bi hadiyya, sai ya zo ya bashi kyauta. Fa qala ma hadha? Qala lima astako lima azdaitahu lilayya, saboda abin da kai man na alkhairi kai man kyauta. Qala khudh malaka afaka Allah, ya ce ɗauki dukiyarka, Allah ya ma afuwa. Idza sa'alta akhaka hajatan falam yajid nafsahu fi qada'iha fatawadda lis-salati wa kabbir arba'a takbiratin wa udda min al-mauta. Yace idan ka nemi buƙata wajen dan uwanka, ka ji masifan, idan ka nemi buƙata wurin dan uwanka ya biya ma buƙata, sannan shi kuma bai sa ma ransa cewa ya biya bukatan nan ba, yana ganin ya kamata ya taimake ka ya biya ma wannan bukatan, to kawai sai shi ya je alwala kawai ya sallah raka huɗu, ya lissafa kansa daga cikin matattu kawai. Ya shi ne za in ka ji an ce fa kabbir ala akhwa, sai kai masa kabbara huɗu. To kabbara hudun nan kabbara gawa kenan, ya mutu. Idan ka nemi buƙata dan uwanka zai iya yin wannan abun, ya kima ita, ya zauna ya abun nan bai biya ma bukatan nan ba, bayan zai yi, to kawai a yi alwala a mai kabbara raka abun nan kabbarori guda huɗu kawai, ya riga ya gama mushe, bai da amfani. Na?
Yana fahimta kamar abin da yake nufi, idan mutum ya wayi gari yau ɗan uwan shi ya zo ya tambaye shi bai bashi ba, ya kamata yi wa kanshi kabbara na cewa kuma mutuwar shi
A shi din ne dama magana yadda na faɗin ma kenan. Idan mutum ya zo yau wani ɗan uwansa ya masa biyan buƙata ko ya nema ya masa wani abu, sai bai yi ba, to shikenan kawai lissafa kanshi cikin matattu kawai. Shi wanda bai yin ba dama, shi wanda bai, wanda zai ina ruwan shi, shi wanda ya ƙi yin ko wanda ya kasa yi, ya ga ga dama da zai taimaki ɗan uwansa bai taimake shi ba, bai tsaya ya kalla ba, ko mu duba ya kalli kanshi cewa a gama kawai shi ba zai iya yin ɗan uwan shi wani musulmi komi ba, ko ya wayi gari ɗan uwansa musulmi ya zo neman wata buƙata kawai wurinsa bai masa ba, baya abun nan ba, to kawai ya kaba ya alwala ya makan shi kabara huɗu, shine ya mutu a mai wanda ya kasa. Ka zama mushe, mutum bai da amfani kenan, bai da amfani. Yadda ka faɗin ta haka yake, ya fito. To kullum kaga ba sai ka tsaya ka riƙa kallon me kake da shi ba, me za ka iya ma wani musulmi. Yanzu wanda ya ɗauke ƙaya a hanya wahala ta bashi, yanzu wanda ya sare wannan abun nan ɗin wahala ta bashi. To yanzu mutum ya zo kawai a hanya ka gan shi, yanzu wata rana fa za ka ga wata rana wani a mota ne ya tsaya ko ta yi faci, yana ta ƙoƙari yadda zai fito, sai kuka taru kuka taya shi ya faci wani. Ko a nan markaz ba a samun haka. Yanzu wanda ya zo nan ya tashi za a tafi gida, an jima ya ga taya shi ta sace, wani ma za a zo ko jack ɗin bai da shi, aka zo aka ɗaga, aka ce to shikenan bari a ɗaga, aka ɗaga, aka ɗaga, aka yi masa abun nan ba zai manta da waɗanda suka taya shi ya ɗaga motar nan. In shi kaɗai ne faman da zai yi kaɗan ne. Wani ma bai taɓa yin faci ba, bai taɓa ɗaga mota ba ya sa mata spare part abun nan ba. Ni wata rana lokacin ina da Vespa, na taɓa zuwa ta yi faci wani wuri, in kwanto ma spare nan kasa ne, sai da ne gayya aka zo aka kwance wannan spare aka saman wata, amma ban iya ba. Kuma ba na manta waɗanda suka yi haka ne.
To da haka zaka ga abubuwa ne kaman ƙanana ne, ba ƙanana ba ne, suna da matuƙar amfani. Ko a ture ma mutum a hanyar nan abun nan ɗinsa. Taimako ɗaya ne kawai muka daina, muka ce mun daina wannan, shi yana ja mana matsala ne. Mutum yana ganin motar shi batir ya kusa mutuwa, ya taho da ita markaz, kuma in an tafi, an tashi an jima kawai ya zo a yi sallama da ni a ce wala mota ta ce ta ki tashi, a bada batir, mun daina bada batir. Saboda gaskiya batir yana ja mana. Wata rana da na zo aka kwanto batir ɗin nan, sai da ne asarar 20,000. Saboda watan aka cire mata batir motar nan sai kawai ta lala, sai abu nan ɗin ya lalace. Ta su yara, duk yara wanda ba wanda tashi bata samu haka nan ba. Da haka yanzu aka ce a bada mota ba batir kawai, yanzu ba sa so su bada. Saboda ko wancan sai da ma ka canza brain box gaba ɗaya ta dalilin cire batir. To kaga wannan mu kuma zai ja mana aiki. Sai dai mutum ya nufi wajen janareto kuma. Nan wajen ya wani ya je wajen janareto ya tsaye. Ya ce da Allah ya kira wala, wallahi yau ba zuwa gida, mota ta ki tashi. To da janareto kam sai mu kwanto dole, amma shi ma ba masu. Mutum ya riƙa ƙoƙari yana duba abun nan ɗinsa, kada mutum ya ɗauka ba matsala. Ba mu jin daɗin ba da batir gaskiya. Takalma dai muna iya bada, da har saye muka yi ma. In mutum ya fito kawai ko mata suka fito, inna lillahi, an sace man takalmi, yanzu zan tafi a kafa, mu ce muna da slippers, a je ta gwada daidai ita ta sa. Yanzu shi ma tattalin arziki ya sa babu iyawa. To wani kuma ya zo wurina ya ce ba la ɗauke ba takalmi, ce sanau kawai sa ya tafiye shi. To ana yi, to ni ma yanzu na ƙi ma, ni ma yanzu ce to gaskiyar magana sai dai in ba da kuɗi a je can a sai ma slippers, amma ni ma ba zan ba da nawa ba yanzu, na daina ba da na. To da mutum da an sace mai takalmi sai zo ce ma an sace mai takalmi, ce to sana. To wasu abubuwan za su ta canza, aka ji kai ma yanzu ka kasa. To wannan dai shine abin nan ba, saboda haka mu kula da waɗannan abubuwa, taimakon nan mutum ya iya abin da zai iya yi, kowa ƙarfinsa daidai ƙarfinsa. Ko ɗora mutum kaya kai ko yana ɗauke da su ka sauke mai, duk fa annabi ya lissafa mana waɗannan abubuwa, aiki ne na lada kuma na jin tausayi. Shi ɗan adam wani lokaci ko baka yi masa wani abu ba, kai mutum ya ganka kawai ya ce ma kana aiki, ya ce ma sannu da aiki, zai ji ka ji daɗi. Wannan gaisuwan da ya ma ba raba ka da aikin ya ba ko yi ma, amma kulawar da ya da kai, assalamu alaikum, sannun ku da aiki jama'a. Wannan fa shine harkar da'awa. Ku duba da muke karanta istamta bi hayatika. Abdullahi dan Umar wata rana ya ga wani mutum yana ɗiban dabino, yana ta ɗiba, ga rana ga wahala. Sai ya zo ce, haba, kuma kai kana ta ɗiban dabino, gashi an kira sallah ba za ka sauko ba irin wannan hali? Wannan ai halin jaki ne. Ya za a yi kana jin kiran sallah kawai kai ta kan dabinon ka kana abin nan ɗinka? Ya nannaɗa kai ba a gane ko wane ne. Ya ce, halin jaki? Ni kake ce ma ina halin jaki? To bari ka in sauko ka ga aikin jaki. Sai ya wuce kawai, ya wuce masallaci ya tafi ya bashi, shi kuma yana ta faɗa ya sauko daga kan dabinon nan, irin zurowa ma yi saboda jin haushi. Ya ƙi kuma zuwa sallan. Daga nan ya wuce gidan shi, ya kwashi dabinon da ya kwasa ya kai gida. Ya ci abinci kuma ya dawo ya ci, ya sallar shi shi kaɗai, bai je masallacin ba kuma. Ya dawo kuma ya ci gaba da ɗiban dabinon shi har zuwa la'asar. Da ya zo sai ya tuna uslubin da ya yi sadda zai abun nan ba, ya kamata ya canza masa uslubi. Yana zuwa ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, wa alaikum assalam. Ya ce, hayakallah. Ya ce, ma wannan irin dabino, kai, Allah ya maku albarka, wannan irin amfani, ga rana ga komi, amma kuna ta yin wannan abu saboda ku samu halal ku ba iyalin ka, Allah ya maku albarka. Wannan Allah sa albarka cikin wannan abu da ka samu. Yana amin, amin, amin. Ce ka ga yadda ake ma mutane, ka gani? Ya ce amin, amin. Ya ce sai dai kuma yanzu an kira sallah, ko za ka yadda ka sauko mu je mu yi sallah mu dawo mu ci gaba? Ya ce mi zai hana, jira ni ma in sauko mu tafi tare. Ya jira shi, ya ce kaga irin yadda ake yi, amma ɗazu wani fa da ya zo nan ce man wai ma ina halin da na sauko da ya gane wane ne jaki. Na ga halin jaki, na ɓaɓɓalla shi ya ga halin jaki. Ni ne zai ce ma halin jaki. Amma yanzu irin yadda ka yin nan ba haka za a yanzu ni irin daɗin da na ji, sai na ji ina ƙaunar ka, ina son ka, saboda yadda ka nuna damuwa da abin da nake yi. Ina wahala cikin rana, ka gaishe ni, ka yi man sannu. Sau da haka ina godiya, mu je mu yi sallah mu dawo. Kaga irin wannan ma in aka dawo ba sai ce damtsi ba cikin dabino. Ya ji daɗi yadda ya masa. Sai ya ce to ashe mutane akwai yadda kake masu su yi murna su ji daɗi wajen abun nan ba, sai abun nan ba. Sau da kun gani. Kuma wannan ya tunatar da ni ga Alhaji Muhammad can, in an zo da Allah kada kuma kana mai yawa, amma kuma yana da kyau.
Gashi can, in an tashi ku mai ta'aziyya, shine wanda na baku labarin mahaifiyarsa. Gashi can da littafi, ka cire littafin nan, Malam Muhammadu, su ganka, yana da kyau su yi ma ta'aziyya tunda ba za su samu daman zuwa. Yawwa, kun gan shi nan, gashi nan, dattijon nan babanmu ne. So shine mahaifiyarsa ta rasu kwanaki, wanda dai na babba ku labarin abun nan ɗinta. Wannan na gaya muku, ba sai mun maimaita labarin nan mutum da yau yana nan, amma na ba ku labari game da abun mamakin su dai da suke da shi game da mahaifiyarsu. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kanta, mata rahama, mu kuma Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. In an samu sai a ɗan yi masa ta'aziyya tun da wasu ba su samu zuwa gida ba, gaskiya ya dawo, har ya dawo. To wannan dai shine ƙarshe ko. Saboda haka yin abu da kalma mai kyau ga 'yan uwa musulmai, ai shi ne ma mahimmancin yin sallama da aka ce mu riƙa yi ma junanmu. Wannan sallaman tana sa soyayya, tana sa abin nan. Kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ku shiga aljanna ba fa har sai kun so juna. To a gaya maku abin da in kun yi za ku so juna, ya ce ya haɗa sallama tsakaninmu. Wa idza alimta alqari anna hadha as-sawab al-azim, ko na yi tsallake ko wa in ka sani ya kai dan uwa, wannan lada babba, kullahu liman khadima akha kul muslim, ga wanda ya ma dan uwansa musulmi ne. Yanzu in kun gane wannan magana, aka ce duk in mun lura da wannan abun, ladan nan fa da ake cewa za a samu babba ga fa wanda ya ma dan uwansa musulmi ne hidima. Wa huwa lahu sunnatun fadila, kuma wannan sunna ce mai daraja. Fa kaifa biman yakunu fi khidmati walidayhi wa fi qada hawaijihima? Yaya wanda shi hidiman mahaifansa yake mawa? Kun gane wannan ladan da aka faɗi babba da darajar nan da ake faɗi tun daga farko har zuwa nan, ga wanda ya ma ɗan uwansa musulmi ne hidima wanda ya sani, yaya wanda ya zama ya nema mahaifansa hidima ne shi, ya irin tashi ladan? Ko yana biya masu bukatunsu, duk abin da suke so ya masu gwargwadon abin da yake iyawa. Wa huwa amrun wajibun alaihi. Wancan sunna ne, wannan shi kuma wajibi ne akan shi, kuma gashi yana yi. Ya kuke ganin ladan? Kun san dai ladan sunna ai ba za ta kai ladan farilla ba ko? To wancan sunna ce yake yi ne ma ƴan uwansa musulmi, ya samu wannan babbar garaɓasa. Yaya wanda yake yin ma iyayensa hidima, wanda shi ko wajibi ne ma yin haka, ya ladarsa? Innana nasma'u wa nara kathiran minan nas yas'aduna wa yatasharrafuna ala haddi za'mihim. Mukan gani da yawa daga cikin mutane sukan ce suna jin daɗi kuma suna jin daraja ne, ala haddi za'mihim, a yadda suke riya cewa, bi khidmati asdiqaihim, in su ne ma ƴan uwansu abokansu hidima, bal bi khidmati ammatin nasi, har yi mai mutane ma nagari hidima. Walakinnahum yatadhammaruna wa yata'aqqaf wa yata'annafuna ko wa yata'affafuna min khidmati walidihim wa aw arhamihim. Amma kuma za ka gansu suna zumbura baki, ba sa jin daɗi, ba sa jin abin nan, suna ɗaga hanci, suna kumbura hanci wajen yi ma iyayensu hidima. Su ce suna jin daɗin yi ma wani hidima can. Kullum za ce ala khidmatikum, wai kullum wa sharrafna, wai abin nan ba. Mutum ya ce yana jin daɗin yi ma wasu hidima, yana jin daɗin ya kyautata ma al'umma, to mahaifansa ba da yan uwansa. Wa tara ahadahum yudakhilu huddajara tuwala yawmihi, zaka ga wani yana cikin damuwa da shi nuna matsa da kunci a rayuwarsa duk cikin tsanani duk yininsa, in kana ahadu walidayhi qad khallafahu bi khidmatin aw ala'i muhimma. Ba a samun su yanzu. Za ga wani yana fushi, yana wuni, yana jin da yana haushi, yana kukumbura baki, in ya kasance baban shi ya sa shi ya masa wata hidima ko ya masa wani aiki, an hana shi nashi hidiman, ya ce yau yau duk aikin da zai yi nashi zai yi, sai ga bai jin daɗi. Amma fa shi da yake so a yi mai biyan buƙatar shi ta. Wala shakka anna hadha uququn, wannan ba makawa to saba ma iyaye ne. In dai mutum zai riƙa jin yin ma iyayensa ma hidima yana jin shi a matsayin wani abu damuwa da matsatsi, to wannan saba ma iyaye ne. To kun ga wannan yanzu ya za a yi yanzu waɗannan da na ba ku labari, su da suke so ha ana rigima wajen maman. Ranan fa da na je ta'aziyya da kanan ya taso ya biyo ni, shi yayan yayi gaba, kanan da ya biyo ni sai ya ce wallahi malam ma baka san wani abu ba, kaga ko lokacin jiya ya ce sai da na yi ƙoƙari ni ma na samu rabona, yayana nan shi yake ta hidima da ita, aka kai ta, yana ta hidima da ita a gida, ni ina Abuja, aka zo aka kai ta Air Force Base, yayana ne yana ta yi, yana ta yi. Ni ma da na ga na samu wani wuri mai kyau a Abuja, sai na ce gaskiya a dawo da ita Abuja, ni ma saboda in samu, ni ma in samu in yi hidima sosai a kusa da ni. Haka fa aka yi. Shi kuma yayin da aka yi haka ya ga za a yi mai wayo, sai ya ɗaɗɗare kayan shi gaba ɗaya, ɗaura kayan shi ya tafi can, ya tare Abuja kawai.
Sai radda ya ga ta ji sauƙi, ta yi dariya, kawai sai ya zo gida ya ɗan ga iyalinsa, sai kawai ƙara komawa. Har Allah ya kalli irin wannan abu a wannan zamanin fa. Mutum yana kuka saboda ba a bashi maman shi shi ya riƙe a wajen shi ba. Yana kuka, kuka da hawaye nake gaya muku. Shi ma yayin ya ce a aka zo aka ce an je an yi wata shari'a. To shi yanzu ya ce wai an yi wata shari'a a Saudiya, ita an ce gashi. To ya ce to shi kenan, wancan an ce ya shekara 70, ni ma ka bari na shekara 70 ɗin ina mata hidima sai in ban ma. Haka fa ake ta rigima, Malam Sani. Wannan na so ya riƙe, wannan na so ya riƙe. Ta haba malam, muna fata. To ita kuma ga aiki. Na gaya muku nan na je in mata nasiha, mama ki dage, ta ce malam ka ganni na yanzu na zauna nan ba wani abun da nake buƙata, ga komai nan sun zuba man a firij ɗina, ga mai man Allah ya masu albarka. Tashi nike in hantsiye musamman ranar Juma'a sai na yi la ilaha illallah so 1000, na yi salatin Annabi so 1000. Haka nike yi kullum aiki na nan nike zama in yi sallan duha, in na yi na dinga yi. To aikin me zan yi yanzu? Ba cin ka da shan ka da wurin kwanan ka sai abin da kake so, har abin da baka ce kana so ba ma. Amma to me nike nema banda in tabauta Allah? To ku kalla, haba malam, muna fata Allah ya jikanta su kuma Allah tabaraka wa ta'ala, muna fata Allah ya biya su wannan babban aiki da suka yi, babban abu ne. Ni dai wannan abun yana tsaya ma a cikin rai. Fala shakka anna uquqa, anna al-uquqa, ba shakka fa duk wanda ya saba wa mahaifansa, to wannan sakamako aqibatuhu wa khimatun fid dunya qabla al-akhirah. Sakamakon saba ma mahaifa mai muni ne tun a nan duniya kafin a je lahira. Tatamathalu fi ta'jil al-uqubati qabla al-akhirah, kafin a je lahira. Tatamathalu fi ta'jil al-uqubati wa inqas al-umri. Wannan mutum zai gan shi a nan duniya, za a ga misali an gaggauta mai azaba, sannan kuma ba amfanin rayuwarsa ba zai. Wanda ke saba ma iyaye bai yin tsawon rai, ko ya yi tsawon rai to mara amfani zai yi. Rawa Abu Bakar radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, Abu Bakar ta ruwaito radiyallahu anhu ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allahu li sahibihi al-uqubata fi dunya ma'a ma yuddakharu lahu fil akhirah. Babu wani laifi wanda ya fi cancanta a gaggauta ma mai shi azaba tun a nan duniya, in banda kuma ma masifar da ke jiran shi a lahira. Ku ji, babu wani zunubi wanda ya fi cancanta a gaggauta ma wanda ya yi shi azaba tun a nan duniya, in banda ma abin da kuma ke jiran shi a lahira, kamar wannan laifin guda biyu. Mithlul baghi, kamar wanda yake zalunci saboda raba jama'a, cuta, zalunci, wa qati'atur rahimi, da yanke zumunta. Kuma mutum ya rasa ma wanda zai yanke ma sai mahaifiyarsa ko sai mahaifinsa. To wannan shine masifar da tafi cancanta tun a nan duniya mutum ya tada cin sakamakonta kafin a je lahira. Haka nan azzalumi wanda yake zaluncin raba al'umma, raba kan jama'a, wannan zalunci ne. Inna Allaha la yumli lizalim, Allah yakan yi ma azzalumi jinkiri, hatta idza akhadahu lam yuflithu, har lokacin da ya damƙe shi to ba zai sulle ba. Adana Allahu wa ajarana. Ayi haƙuri mun tsawaita dai kaɗan. Sai al-mabhathu thalith. Yanzu mun gama da waɗancan ɓangarorin, in Allah ya kai mu sati mai zuwa za a ɗauko sabon lale kuma na wasu abun daban, shi yasa muka ƙarasa yau saboda abun nan. Fal naktafi bi hada. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.